Miladiyan Annabi Isa wai in ji su. Shi ma 2025 muna cikin wata na wato June. June na da kwana ɗaya 20 da nawa? Tara. Ga mu masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, masallacinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith don gabatar da darasi na wato tafsirin Alkur'ani. Abinda muke roƙon Allah farko shine cikakken ikhlasi. Ubangiji Allah ka ba mu ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi. Ubangiji Allah ka ba mu ikhlasi. Sannan muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala tabbatuwa a bisa sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙon Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah kai ne Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, alabashi mu rasa wanda za mu kama. Wanga addu'a cikin wanga lokaci yana da muhimmanci ƙwarai. Muna cikin rikitaccen zamani, muna cikin rikitaccen zamani. Ana iya kumin gafara wanda karatunsa bai yi nisa ba, kun gane, kuma bai da ƙarfin bincike, shi ya rasa na zai bi ma, saboda wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To kana da inda zaka sallama al'amarinka ka ba Allah. Wallahi in ka ce Allah gani gaskiya nake so, kaka yadda wani bawan ka ya batar da ni. Ubangiji Allah bai yadda wani shaki malami ya batar da kai. Ka ce ya Allah, ya kai Ubangiji Allah, shi sa manzo Allah ya bar muna komi, ya bar muna komi, ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitab Allah, shi ce wa sunnati. Shi san ka rikice ka ce ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya kare. Wallahi ko da malamin zalakan shi yafi alewa, wallahi yayi magana kana gani kamar ale da ke magana. Ko ya za a batar da kai, ko ya kuma soyayyen shi ke cikin zuciyanka, billahi alazim ran da ya kauce Allah bai daka bi shi. Domin ba wanda in ya kauce bin shi ke da hatari kamar malami. Kun gane? Mutane da yawa su yadda da kai, ka zauna ka rudar da su, ka gaya musu ba abin da Allah ya faɗi ba, ka juya ma'ana, ka murda, ka murda, kai kiyama akwai magana. Shi yasa lamarin Allah da manzon Allah kamar a ce rijiya ne, ba wurin wasan makako ba ne. Allah ya kiyaye, Ubangiji Allah ya kiyaye. Suratul Nahl. Mu yi karatu inda ban kuskure ba wancan sati inda Ubangiji Allah ya doko mana bayanin gidan aljanna. Allah ka samu aljanna. Allah ka samu aljanna. Allah na bayanin masu takawa, masu tsoron Allah, waɗanda suke bin Allah da manzon Allah, waɗanda in an ce ga na Allah ga na manzon Allah ba ruwansu, she na Allah da na manzon Allah. Ubangiji Allah subhanahu wataala yake bayani, yake ce har ma in an tambaye su madha anzala rabbukum qalu khaira, qalu khaira. Wallahi ba alkhairi cikin rayuwar mu da kai alqur'ani. Yanzu haka duk wanda in kana zaune nan ga ko kana saurara na kai Qur'ani da sunnan manzo Allah banda shi baka yadda da komai ba, to Allah ya baka alkhairin duniya da lahira.
Allahu Akbar.
Allah ya mutunta ka, Allah ya daraja ka. In kaga kai baka yadda sai da hujja Qur'ani, baka yadda sai da hujja sunnan manzo Allah, subhanallah, Ubangiji Allah ya mutunta ka. Akwai wanda Allah ya bashi duniya amma jahili ne. Zaka samu mutumin India, doctor fa, medical doctor, kai bayan Allah ya kuma ya sanar shi, ya major cikin surgery, ya iya buɗe kwakwalwar mutum ya fidda Dauda, ya wanke, ya gyara, ya kare, ya dinka mai shi tashi wuce. Amma ya kare shi je yana bautata ma shanu. Kaga wanga doctor ga da kai da shi, alaramman mu ya fi shi albarka. Dokta ne mutane ke ganin shi da alheri, amma wanda ya haddace Qur'ani ya yarda da Allah da manzo Allah ya fi shi albarka. Zaka ga shugaban kasa gaba ɗaya shi gane ke cewa shi ya ce kai kaza ai kaza, in ya ce a kwanta ma a kwanta, in ya ce a tashi a tashi, in ya ce ka like hanci ka like, in ya ce ka wanke hannu da sabulu ka wanke hannu da sabulu. Ko ba haka ba? Tama bai san Allah ba, bai san manzo Allah ba, to kai ka fi shi. Kaka duba don an ba shi Ghana, Ghana da ke abin da ke cikin Ghana da arzikin Ghana na ai kai kana ganin wani alheri ne. To bari in ga maka, imaninka ya fi Ghana da abin da ke cikin Ghana.
Allahu Akbar.
Imaninka ya fi Ghana da abin da ke cikin Ghana. Ba babban alkhairin da Allah ya sauko duniya ya yi ma duniya kamar aiko manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qalu khaira. Sai Allah ce wa'annan mutanen nan jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al anhar lahum fiha ma yasha'un kadhalika yajzi Allahu al muttaqin. Sannan Allah ce alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin.
Yaquluna salamun alaikum, yaquluna salamun alaikum, udkhulul janna, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun.
Allahu Akbar.
Allah ya ba kowanne yanku ga al'amari.
Amin.
Allah ce allazina tatawaffahumul mala'ika, wa'annan da ranar mutuwarsu zai kai ko ranar mutuwarsu ya kai, tatawaffahumul mala'ika, zan aiko mala'iku su zo gare su. Wato lokacin da mala'ikun da su zo nan, sai Allah ce ga halin su, tatawaffahumul mala'ika, sai Allah ce me? Tayyibin tahirin, sun salkake rayuwarsu, wurin ibadarsu sun salkake ibadarsu, ba shirka, ba bid'a, ba sabon Allah, sun gyara. Shi yasa kai zaka sarkake kanka. Yanzu haka dukkan gabaki ɗaya gabanin mu duniya mas'uliyan mu ne ka sarkake zuciyarka, banda Allah ba kowa, ba wani zai maka ba, kai za ka yi ne, kai za ka yi makanka.
Na'am.
Yasa kaka saura ka ce kamar eh ni dai wallahi na bar abin hannun Allah, eh shi yasa yanda Allah yayi da ni, yanda Allah yayi da ki ne, yanda Allah yayi da kai ne shine ya gaya maka tashi ka sarkake kanka. Haka Allah yayi da kai. Kisa ya kamata ran da mala'ika ne zo gare ka, tayyibin, ya kasance zuciyan sarkakakka min shirk wal bid'a. Mala'iku su sauko, ka yi wanke wanke, ka ajiye shehannai da gumaka, ba Shehu Ibrahim, ba Shehu Tijani, ba Lata, ba Uzza. Mala'ika zai zo fi da ranka, ba Annabi Isa ne Allahnka ba, domin akwai wanda suka mai da Annabi Isa Allah. Mala'ika mutuwa zai zo fi da ranka, ba manzo Allah ne Allahnka ba, domin manzo Allah ba Allah ba ne. Duk wanda ya mai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah, shi da Christian duka imanin su guda. Waɗanda suka mai da Annabi Muhammad Allah, duk wanda yanzu haka yana ganin matsayin manzo Allah da na Allah guda, shi da Christians guda ne,
Na'am.
shi da dan Kirista duka guda ne. Mala'ika ne zo zuciyar sarkakakka, bi ma'ana an sarkake gangan jiki kenan. Dole ne ka tashi kai wannan aiki. Kamar yadda in riganka yayi Dauda, me kake yi? Wanke wanke maka. Ko da ka sa wanke, kai da ka sa wanke maka. Abincin kan kaga kuda ya fara, me kake yi? Kana sa hannu ka fita, ka sarkake abinci, ka gyara gida, ka gyara nan, ka gyara nan, ka gyara, ka gyara duk abin da bai kyau cikin rayuwarka, kana faman ka gyara. Hatta talauci kana faman ka kore shi. To yadda kake faman ka kori talauci, ka kori shirka fiye da talauci. Domin in ka mutu da talauci kana iya shiga gidan aljanna, amma in ka mutu mushriki dan wuta. To shine Allah ce allazina tatawaffahumul malaikatu, sai ce me? Tayyibin. Wa'annan inji Ubangiji Allah ya ce ni Allah zan ce da mala'iku yaquluna salamun alaikum, zan aika mala'ikun da gaisuwa su gaya ma wannan mutumin da zai mutu nan wannan ranar nan. Kan a fidda ranka fasha ce maka Allah na gaya maka assalamu alaika, kana kwance kan gadon mutuwanka. Yaquluna salamun alaikum. Tafsir min tafasir wa tafsir yaqul, wani tafsir ya ce a mala'ikun da kansu ne za su ce maka assalamu alaika. Bayan Allah, sawa'un Allah zai ce maka assalamu alaik ko mala'ikun da su ce maka assalamu alaik, kai kanka ka san wanda ya sha wanga sallama ya kare lafiya.
Na'am.
Manzo Allah ce iko Allah, Annabi Muhammad ya ce ya Aisha, wani ruwaya ya ce ya Aish.
Sise.
In ka manzo Allah ce mana Aisha, Aish, soyayya yayi soyayya.
Dole.
Shi yasa ya kamata ka iya kana shortcut cikin sunan matanka.
Dole.
Kana ta sun kana ta gaya haka, sai ka baka ka gyara shi haka. Amma ran da ta ga ya zo gaba da akwai magana kenan.
Allahu Akbar. Problem.
Akwai sayin ai hushi. Mun gane, akwai kuma sayin me soyayya. Shi yasa manzo Allah zai kira Nana Aisha ya dan ya zuga ta kadan, shi ya ce ya Aish.
Dole.
Ya ce Aish, ta ce a lalle yau su manzo Allah ana jin daɗin. Ita kuma ran da take jin daɗin shi ta ce ya kai shi ta ransa, ta ce na ransa da Ubangijinka. Manzo Allah ya ce da Nana shi ke kika fi da ni na sani. Ta ce ko? Ya ce na sani, in ranke ba ta ina gane ba. Shi ta ce manzo Allah ya kake ka gane? Ya ce in ki hushi da ni ba ki ce wa rabbi Muhammad, sai ki ce wa rabbi Ibrahim. Eh lokacin na san magana shi ce na Aisha akwai magana ko? Kuma ana tambayan mata akwai magana, sai ce ba magana, akwai magana. In ka ce mata in siyo miki, in ta ce a'a sai ban jin yunwa, tana ji.
Ba komi ba ne, komi ne.
Na'am.
Eh, haka suke. Manzo Allah ce ya Aish, ya ke Aisha, hadha Jibril yuqri'uki salam. Yanzu aka ga Jibrilu ya ce in gaya miki assalamu alayki. Nana Aisha kuma ta ce ka ce da Jibrilu ni ma na ce wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar.
Sannan ta ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah. Ta ce manzo Allah kenan, tara ma la nara, kana ganin abin da ba mu gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ce Allah subhanahu wataala na maka sallama. Shi yasa na gaya muku wancan sati, ranar da za a fidda ranka, in kai musulmi ne mai tauhidi wanda ke kan aqidatu ahli sunnati wal jama'a, ran da mala'ikan mutuwa ya sauko har suka kewaye ka cikin daki, bayan Allah ana fama fidda ranka nan, billahi alazim, in aka ce maka wannan ranan kana kwance kan gadon nan, in aka ce maka wannan ranan kana kwance kan gadon nan, wani da za kara maka kwana ne ka koma duniya, ka ce a'a in tafi zan je, ban son koma duniya. Ba muminin da zai nemi ya zo duniya kuma. Duk muminin da za fi da ran shi ranar fi da ran shi na, in ya ga abin da ke lahira, domin ku ji kan a fi da ranka nan sha an buɗe maka lahira. Eh, an buɗe maka. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. سألته نزلا من غفور رحيم.
Allahu Akbar.
هذا daga nan ga za maka bisharar aljanna. Wanga bayani da nake muku fa, ba musulmin ƙwarai face wanga abin ya cika da shi.
Insha Allah.
Muqaddara yau ga wani ya mutu, ko shekaran jiya ga Alhaji Aminu Danta ta ya rasu daga Najeriya, dattijon ƙwarai, Allah masa albarka, Allah ya bar baya, Allah ya albarka abin da ya bari, sannan Allah ya jin kansa, Allah ya fe masa. Naji yayi wasici ya ce a bisa shi Madina. Jiya muka gani ko shekaran jiya ana bisa shi cikin Bakai.
Allahu Akbar.
Yanzu aka nuna muku bayanin gaba Alhaji Aminu Danta ta wai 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 irin wayan ga shi ba za mu ba na za mu aibata. An ce dukiyan da ya bari da za a raba shi roughly za a raba magada, kowane mutum guda ya samu $70 million. Kaga kun motsa wannan kwana ma ya tashi.
Sise.
Dukiyan da Alhaji Aminu ya bari da za a raba dukiyan magadan kowane magaji guda ya samu $70 million, ba CD ko naira ko sefa ba, dollar magaji guda. Wannan ma rough estimate kenan. An ce ya bar dukiya kusan $6.3 billion. Kuma in ya tashi gaba, ban sani ba, kamar ma yana da gidaje kusan haram da Makka da Madina duka akwai wurin kwana wurin. In ya je wurin da yake kwana kenan, yana zaune yana kallon Makka. Amma ka ji har ya tuna yayi wasici ya ce yana roko in ya mutu Madina a bisa shi, in ma bai mutu Madinan ma ba a yi ƙoƙari a kai shi. Kai kanka ka sanya kai shi ko ba ya kai shi? Sai dai maluma suna da maganganu kan in ka mutu a nakala ka daga inda aka fidda kai, inda ka mutu a ji a bisa ka, wani abin da aka fi so ne a bisa ka inda ka mutu. Kusan mutane Uhud ina jin su ma da suka rasu, shin da aka sake ma wa'an suri manzo Allah baraka dawo da su. Wanga ba shine matsala, ba shine maganar mu ba. Alhaji Aminu da ya rasu ya bar dukiya kusan $6.3 billion. To misali zan muku, Allah ya sa haka ne. Da ran da mala'ikan mutuwa zai fi da rashin, ran da mala'ikan mutuwa zai fi da rashi, kun san ya bar duniya ko bai bar duniya ba? Kai yanzu wani bi gidanku gaba da ku taɓa gani ma $100,000 ba. To shi 6.3 billion ya bari. Duk abin da ke duniya in dai iya samu ne ya samu, ko ba haka ba? Kai kakan Dangote kenan, kakan Dangote kenan. Kai kanka ka san abin yana da asali ko? To mukaddara Allah ya sa haka ne. Ranar da mala'ikan mutuwa zai fi da rashi, she a gwada mai ga duniya, sannan kuma a gwada mai lahira. Billahi azim, in dai Allah ya sa haka ne, ya mutu dan tauhidi, to billahi azim she ya ce ma mala'ika ban son duniya akai ni lahira. Duk da abin da ya bari, balantana kai ne ka bari.
Allahu Akbar.
Dakin kama kana fita, mai daki dai zo ya karɓi don single room kake. Kisa ranar mutuwan, ni'man da zaka gani wannan ranar mutuwan, kai bai Allah, mala'ikun da zaka gani da irin maganan da za a yi da kai da abubuwan da zaka gani ka mutu, saukowan mala'iku. Manzo Allah ya ce wannan mala'ikun nan inda su saukon nan, manzo Allah na bayani a cikin hadithin Bara ko Ibn Azib ya ce إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه ملائكة من السماء شتم بيض الوجوه. Uskokin su shi ka gani mala'ikan da zai fi ka kyakkyawa kuma yana maka dariya, amma shi ya fi daren yana maka dariya, yana murmushi. Suna ce maka, inji Allah da kanshi ya ce yaquluna salamun alaikum. Da sun shigo zaka wani dodge ka shiga shi a ce zo zo zo, lokaci ya kai kwanta. Domin ka kansu ka nemi ka gudu, ka kansu ka nemi guduwa, sai su kwanta. Na zaka ai yau ga ranan ka ne, yau naka ne, yau ga naka ne. Kai mala'ikan mutuwa da kanshi na gaya maka ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Kai ruwaya kace Allah ke gaya maka wannan, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, sha gaya miki irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.
Allahu Akbar.
Shi wato abin da nake son ku gane kan wanga ayan nan, abin da zai faru lokacin mutuwan kan nan, kai kanka in an nemi ka dawo duniya zaka ce in ban so a tafi. Kisa bayan ma an gama, in an dora ka kan annashi, kaga kuma mumini na ce ma waɗanda za su yi jana'izan sannan qaddimuni qaddimuni, ku yi sauri ku kai ni ku sa rami. Asiya matan Fir'auna, ranan da za ta mutu, kun san ta mutu mumina. Ubangiji Allah da kansa ya muna bayanin mutuwan Asiya, har lokacin da aka daure ta za a jefa mata wannan dusen nan, an san labudda wannan dusen ya kashe ta. Sai da ta daga kai, Ubangiji Allah ya bar ta gane lokacin ta ya kai za ta mutu. Sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun, sai ce amanu imra'ata fir'aun, sai ce me? إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Allahu Akbar.
An ka ce malumma nan ga ƙarƙashin ga aya, malumma suka ce dab da mutuwanta mala'iku da su fi da ranta nan, sanda Allah ya buɗe mata aljanna ta gani. Kai kaga aljanna kana neman dawowa kuma shi kuma shi ababu, kaga aljanna kaga ababu, wanne zaka zabi? To ita ga aljanna ga gidan Fir'auna, wanne za ta zabi? Da ta ga aljanna, aljanna ya ba ta sha'awa, ta ji daɗin aljanna, she ta ce ma Allah rabbi bini li indaka baitan fil janna. Ta ce ya Allah ka gina min agunka, ba ta ce gida ba, ta ce Allah agunka nake son ka gina min ne gida. Ikhtaratil jar qabla dar. Sai ta nemi ta yi bayanin Allah, ta ce ya Allah agunka ban so wurin kowa, ban son nan, ban son, ina son wurinka, in aljanna na wurin Allah ne. Domin ina son ku gane, kun ga aljanna musamman jannatul firdaus, bayan Allah silin aljannal firdaus al'arshin Allah ne.
Allahu Akbar.
Sai sa manzo Allah yanzu Allah ce idza sa'altumullah aljannata, in za ku roki Allah aljanna fas'aluhu alfirdaus, ku roki firdaus. Duk da kyan aljanna firdaus ta fi su kyau.
Dole.
Kuma ga ka ga manzo Allah, kai ga gidanka da matanka da iyalanka kuna jin daɗi, ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
In ka tashi kai da manzo Allah ku gaisa haka, ko ka je wurin manzo Allah ma kai fadanci.
Wayyo Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ƙarƙashin inda manzo Allah yake, gidan manzo Allah ar'arsha Allah ke sama. Kai malam, ka san masu alheri sun tafi da alheri. Yasa manzo Allah ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Manzo Allah ce duk wanda ya taimaka da maraya haka ni da shi da mu zauna cikin gidan aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da manzo Allah ya bayani aljanna, yayi bayani aljanna, yayi bayani aljanna, shauka she miki. Manzo Allah ya ce lafiya Ukasha? Ya ce ya Rasulullah as'aluka murafaqataka ila aljanna.
Ya ce manzo Allah ni ba aljanna ba, ni abin da nake so ne ni da kai mu shiga. Mu shiga tare, mu zauna tare. Manzo Allah ya ce Ukasha an baka.
Allahu Akbar.
Shanu kuma ya daga hannu. Mun sa Ahlus sunna. Ya ce manzo Allah ni ma, manzo Allah ce sabaqaka biha Ukasha. Shi sa ranar mutuwa ina wanga magana na saya kaɗan don ku gane, ka ku ji tsoro ranar mutuwan ku inda kuna kan tauhidi.
Allahu Akbar.
Don yanzu haka wani da ya tuna da mutuwa shi kaga abu wallahi da ranar mutuwanka in kai dan tauhidi ne. Shi sa nake gaya muku ka ku yadda ku mutu da kowa ma Allah ne. Ka ku yadda ku mutu in an gan shi an gawa an ga Allah. Shi yasa muke gaya muku ba abin da ke da muhimmanci cikin rayuwar kai aqida. Kamar cikin zuciyarka ba abin da ke da muhimmanci kai me aqida. Sai Allah ce tayyibin yaquluna salamun alaikum. Wurin nan take cikin ɗakin kan nan sai a gaya maka udkhulul janna, ku shiga aljanna.
Allahu Akbar.
Udkhulul janna, ku shiga gidan aljanna. Allah ka samu aljanna. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Dalili kuwa aikin da kuka kasance kuna aikatawa. Ina jin mun bayyana cewa ba wanda aikinsa dai kai shi gidan aljanna sai dai Rahman wa Rahman Ubangiji Allah. Allah ya ce udkhulul janna bima kuntum ta'malun. Manzo Allah kuma ya fassara mana cikin hadisi ya ce ai ba wanda zai shiga da aikinsa sai Allah ya lulube ka da rahma. Menene rahma? Tun lokacin shiryanka da aikin da zaka yi da sallan da zaka yi da gane wanda zaka yi da tabbata kan sunna da gudun shirka, tabbata kan tauhidi, Rahman Allah ne. Shi yasa waye baka rahma? Shi yasa shiga aljanna wane ne? Inda Allah ya baka kai ka gane. La, shi yasa Allah ka samu gidan aljanna. To yanzu za mu je kuma wani cikin wata bala'i, Allah kiyaye. Za mu je Malam Umar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك.
Ikon Allah.
كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To barakallahu fik, ahsanallahu ilaik. Na'am Sheikh Musa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
هل ينظرون.
Maluma suka ce yanzuruna bi ma'ana yantaziruna wa huwa min al-inzar bi ma'ana al-ihmal. Ubangiji Allah subhanahu wataala yake gaya muna ya ce hal yanzuruna, su wayannan kafiran kenan, su wayannan wanda suka saba ma Ubangiji Allah subhanahu wataala. Shine Ubangiji Allah ke cewa hal yanzuruna, shin akwai abin da suke jira? Bi ma'ana bayan sun saba ma Allah, sun girman kai, sun saba ma Allah, sun tara Allah da wani, suka karyatar da Qur'ani, suka ci mutuncin manzo Allah, suka zauna suka ce to yanzu mun ki ba mu ji. Abu Lahab, Umayya, ya kai inda suka ce ma Allah subhanahu wataala, ya Muhammad, za mu gaya maka ka gaya ma Allah, ko direct ni zan gaya ma Allah. Akwai kafirin da ya taba duba sama haka ya ce ya Allah, in kana haza, in ba wani gaskiya duniya shewan Muhammadu ko Qur'ani ko wanga addini, in dai shine gaskiya to mu ba mu yi. Tunda ba mu yin nan sai ce me? Fa'amtir alaina hijaratan minas sama. Ya Allah, mu mun shirya ma, in kana so mana, in kana so ka muna ruwan duwatsu. Domin mun samu labari ana cewa an yi ruwan duwatsu da mutanen Lutu ko, to mu muna jira. Awitina bi azabin alim, mun kuma ci kana da azaba daban-daban daban-daban. Allah zabi wanda kaga da maka muna, amma imani dai mu ba za mu yi ba. Kai akwai wanda ya zo gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana shiba da manzo Allah misali, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim.
Allahu Akbar.
Yace ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam man yuhyi al'izam, ya kawo Wato rubabben kashi, kashin da ya zama kaman toka, da ya taba shi aka she ce gaya mini waye isa ya rayar da wanga. Kai sun rantsuwa ma suka ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'athu Allahu man yamut. Suka ce wallahi wallahi, jahda aymanihim bi ma'ana rantsuwa mai tsanani. Suka ce wallahi ba wasa, wallahi wallahi ba shakka, wallahi babu tambaba, magana gaba da wasa muke yi ba, Allah bai iya rayar da wanda ya mutu. Ka san an yi kafirci ko bai ba? An yi kafirci ko bai ba? Abu Lahab ya ce ya Muhammad, alihadha jama'atana, don wannan ka tara mu? Manzo Allah ya ce eh, ya ce tabballaka. Akwai wanda ya ce da manzo Allah, duba manzo Allah zan gaya maka, ko da ka je sama kai da Allah ku yi fira ku kare, muna kallo, ni ban yadda. Akwai wanda suka ce au ta'tiya billahi wal mala'ika qabila, ya ce kai je ka kawo Allah, mala'iku na bayan shi. Watan sai manya manyan maganganu da su nike ce muku kamar tunda aka yi duniya dan iska irin ba Yahude ba taɓa yi ba. Domin ba Yahude ba abin da ya rage ya raga ma Allah. Kai ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Akwai wanda suka ce inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Kai Yahudawa ma suka ce duba ba damuwa, mu mun gane mu mugaye ne. Su sun yadda su duba kaga ba Yahude shi ya yadda shi dai iska. Manzo Allah ce ku ƴan iska ne, suka ce mun yadda. Ya ce kun shiga wuta, suka ce eh, amma kwana kaɗan za mu yi mu fito. Lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Kai duba Allah ya sauko musu da abinci daga sama, alman wa salwa, suka ci suka ci suka ci, suka ce to muna ta ci ba abin sha. Shi Allah ya sauko da abin sha, kulu washrabu. Naman tantabara, in tantabaran ya kai hannunsa ko kuma in wannan tsuntsun ya sauka, tsuntsun na sauka hannunsa sai gasu she ci.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Suka ci suka ci, da suka ji daɗi suka ce ba abin sha. Shi Allah ya ce to ga abin sha aka kawo shi sa da ya ci su she sha. Da suka ci suka gaji suka ce a kawo ruwa, aka ba su ruwa. Suka ce kai Annabi Musa zo, shi Annabi Musa ya zo, suka ce ba lan nasbira ala ta'amin wahid, mun gaji da abinci guda kullum da safiya da safiya haka abba lan nasbira ala ta'amin wahid. Shi ce me kuke so? Suka ce fad'u lana rabbak, ga yama Allahn kan nan. Kaga su me suka su ce yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Allah na sauko da abinci sama, suka ce ba mu so yanda Misra ake shuka abinci na a kawo mana irin wannan. Ce ni wanga rashin kunyan ban zuwa gaban Allah ni. Suka ce Musa kai kana zuwa wurin Allah ka je ka ce Allah ya ce, ya ce eh haka ne. Suka ce kai kade, kuma kai kade ka komo, kuma kai kade ka ce an ce, ba shaida, kai kade. Ya ce to ani ne manzo. Suka ce a'a, yanzu ya kamata in ka samu shaida ya fi. Su ake ne ce su mu yanzu da kunni guda, bi ma'ana kunni mutum guda da kunni mutane 10 ko 40, wanne ya fi? She Musa ya gaya ma Allah, Allah ce kawo su.
Allahu Akbar.
Aka zo da su, Allah ya yi magana, Annabi Musa na saurara, dukan suka ji. Da suka ji suka kare. She Musa ya ce to alhamdulillah, da ni kada ke ji, amma yau Allah ya taimaka abin ba ni kadai ba ne. Duba wanda bai son gaskiya wallahi ko an buɗe ya ga Allah bai da gaskiya. Wanda bai son gaskiya, ku ƙyale wanda bai son gaskiya. Ku problem ku ne kuna fama wai a gane, ya riga ce bai ganewa, ku ƙyale shi tafi. Su mutane gane nan suna da wayon da za a gane, ba ganewa. Yana muku don kun zama yin gane komai an gane, ba ganewa kana. Suka ce mu Annabi Musa ya ce yanzu don Allah zan tambaye ku, Musa Annabi Musa kurun ke zuwa ya saurara. She yau yana da sahabbai kusan 40 ko?
Na'am.
Waqtara Musa qaumahu sai ce 70 rajula, 70 rajulan le limiqatina 70 ba 70 70. Dan Allah guda Shi yau aka samu kusan 70 da 'yan kai. Ko da ma a ce biyu ko uku ne za su karu kanshi, ai da hujja ya hujja. Da aka saurari magana aka kare, sai suka ce da Musa, Annabi Musa ya ce to yanzu mu je. Suka ce yanzu ba zuwa za yi ba, tunda mun ji maganan shi, ga ya mai ya bar mu gan shi.
إن الله جل.
Daga nan nan take Allah ya husata, Allah ya ce mutu, ku mutu, duka suka mutu. Ina son ku gane in ana bayanin rashin kunya ba irin na Bayahude. Shi wanda ya yi ma Allah haka, don Allah abin da suka yi magazan nan ba wani abu ne kan abin da suka yi ma Allah. Wanda ya ce ma Allah kaman Allah zo she ka zo mun ganka, ba wanda ya yi ma Allah rashin kunya duniya har tashin kiyama mu saya gaban Allah dan iska kaman Bayahude. Karshe kenan, ƙarshe kenan Bayahude dan iskan las las. Hatta ma an kaga wani na iskanci to ya koyi wurin su ne, ya koyi wurin su ne. Annabi Musa ya roki Allah, kuji Allah, Annabi Musa ya roki Allah ya ce Allah, wa'annan na zo na tafi ni kare na yi bayani ma ba a gane ba, balantana yanzu na zo da mutane zan koma in ce ma Allah, in ce ma mutane na Allah ya kashe su, ai ba su ji. Shi Allah ce Musa mai kake so? Ya ce a rayar da su a bani. Allah ya kashe su ya kuma rayar da su. Suka tashi suka je suka yi rashin kunya daban-daban, irin wanga rashin kunya. Wato wani ya ce me yasa Allah, menene hikiman da yasa Allah yayi wanga bayani ga mutanen Qurayshawa? Don Qurayshawa su gane in kun ce ku ɗan iska ne, ga wanda suka fi ku iskanci. Ana kawo maka misalin mutanen ƙwarai ka gane yadda zaka zama kai ma me ya ce fatashabbahu illam takunu mithlahum inna tashabbuha bil karami farata. Wato ana kawo maka mutanen kirki ne don ka yi kamantu da su, ko kuma a in kana ganin kai ana bayanin kiyamun laili kana ce wallahi mu muna kiyamun laili, in an maka bayanin na Uthman haka ko shehun garin ku bai yawa, don yayi kabbara in yayi Bismillahir rahmanir rahim in ya fara alif lam mim bai tsayawa shi yayi kula uzbur rabbin nas. To kai baka haddace Qur'anin ma ba, balle kai sallah da shi. Sannan kuma sha kawo maka na isko na mutanen banza, ka gane iskancin kan nan wani ya fi ka amma Allah ya yi magani shi. Shi sa kai ƙyale kan nan ba yana nuna kafi ƙarfin Allah ba ne, lokacin ka ne bai kai ba, lokacin kai ai maganin ka. To shi sa Allah ya kawo wanga bayanin ya ce wayannan ga irin iskancin da suka yi, su Abu Jahl yayi nashi, Umayya yayi nashi, kai duba Abu Jahl, hatta ranar mutuwan Abu Jahl shin da ya girman kai. Ranar Badar shin da ya tambaye ya duba da Abdullahi ibn Mas'ud ya roki kafa ya dora kan tumbin shi. Shi haka ya ce kafan wa kenan? Ya ce su Ibn Mas'ud kenan har an dora kafa kan tumbin su Abu Jahl. Shi ce zan maka tambaya ka bani jawabi. Ni dai yanzu aka na yi week na kwance. Yakin wake cin nasara. Kaji da iska. To wayannan kun san sun yi girman kai. Manzo Allah yayi sun kiya. To shine da suka yi girman kan nan, shine Ubangiji Allah subhanahu wataala yake giya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don kada ku manta da inda muke. Kusan an ɗauko ne wa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin alladhina tatawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. Har yanzu su ake maganar su ga. Insha Allah ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika, ai bi ma'ana hal yantaziruna ba'da takdhibihim ar-rusul wa inkarihim al-Qur'an illa an ta'tiyahumul malaika. Nan ga maluma suka ce inkarun inkari fi ma'nan nafi, ai ba wani abin da suke jira. Kaga yanzu haka sun yi kafirci an ƙyale su. Manzo Allah ya ce da Annabi Muhammad ba komai suke jira ba sai abu biyu. Me suke jira?
إلا أن تأتيهم الملائكة.
Illa an ta'tiyahumul mala'ika. Yace ba abin da suke jira, ba abin da suke sauraro in banda mala'iku su zo. Bi ma'ana kaga wayannan ƙyale su gaba ɗaya, abin da suke jira ne mala'iku su zo su fidda ransu musu azaba. Shi sa manzo Allah kaga ga kamar an ƙyale su. Ka san wani na iya in yayi diban albarka kuma yana kai kawo, sai kaga kamar yana damun ka. Kai ba to bar wani ya maka diban albarka yana kuma kai kawo, sai kaga kaman wanga da na samu. Shi Allah ce ƙyale su, mala'iku sun zo. Kun gane karatu? Wani ya kunna maka mari ya hau 4x4 ya wuce. To shine Ubangiji Allah subhanahu wataala yake wanga bayani, ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul Mala'ika kama Allah na gyara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ai ma yantazir haula, wayannan da kaga na ƙyale su, su Abu Jahal, su Umayya, su wayen nan, ba na ƙyale su kawai ba ne don sun fi ƙarfi na ba, a'a, illa an ta'tiyahumul mala'ika, ba abin da suke jira, ba abin da suke sauraro, sai dai mala'iku su zo gare su, su fidda su, su sha azaba, su musu dukan siya. Domin Allah ya ce yadribuna wujuhahum wa adbarahum. In mala'ikan mutuwa zai fi da ran kafiri, yana dukan baya, yana mari shi, ana fi da ran, ana kunna mai mari. Kai duba don Allah, akwai wani ya mare ka shi kai kashi mutum, balantana mala'ika ya kunna maka mari. Kai kaman Jibrilu fa, yanda ya daga gari ya juyar da su, shi a ce ire-iren su Jibrilu zai mare ka. Kuma fa yadribuna fa, ba ce yadribu fa, ba a ce yadribu fa, yadribuna ya ne su nawa ne?
Suna da yawa.
Yadribani, yadribu, yadribuna. Uwan ya kunna maka shi ne ce kunna ma mushirkin banza, mushirkin wasu kana jin tai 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 tai. Kai malam, daga bayan shi ka jiki ka kuma fai daga jika baya.
Allahu Akbar.
Kaga ka ya muku kamar wani fira nike yi. Allah ya ce yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Shi a ce musu wa zuqu azabal al-yawma.
Hariq.
Kun ga yau ga ranar mutuwan kun ga tujzauna, da saka muku azabal huni, azaban gaskanci. Za a wulaƙanta ku, a kunyata ku yau yau. Daga nan Ibn Uthaymin ya fidda wani karatu. In ji Ibn Uthaymin ya ce wanga ayan ga ita ke tabbatar da azaban kabari. Don Allah ya ce al-yawma, ranar mutuwan kunna, tujzauna azabal huni. Duba mala'ikan mutuwa fi inda fi da ranka kurun, ganin shi kurun, Allah kiyaye na mushriki, ganin shi kurun, manzarin shi nan ya ce sudul wujuh, huskokin bakake dilim yafi kota, sannan kuma su yi hushi. Kai duba, akwai riwayan da ya zo na Annabi Ibrahim. Wannan riwayan nan akwai rauni ciki. Riwayan nan akwai me? Akwai rauni ciki. Amma wani ya ce Anas, me yasa za ka yi bayani? In za ka yi bayanin hadisi wanda bai da alaka da haramtawa ko halattawa, mun gane ko, to ana iya a yi bayani da shi. Ko kuma a'a, ana iya ma ko ba cikin hadisin ma, yanda Allah ya siffata mala'ikun, kai kanka ka san ba sauƙi ba ne. An ce Annabi Ibrahim, mala'ikan mutuwa ya zo wurinsa, sai ya ce da mala'ikan mutuwa, ya malakal maut, ya kai mala'ikan mutuwa, nuna mini siffan kan zaka fi da ran mutumin kirki. Bi ma'ana in zaka fi da ran mutumin kirki ya kake zuwa? She ya ce Ibrahim, ya ce kai ne gwada mini. Sai ya dan ya ce to juya. Da Annabi Ibrahim ya juya, kan ya juyo, Annabi Ibrahim ya ga kyakkyawan halitta. She ya ce da mala'ikan, wanda zai mutu, wanda za ka fidda ran shi cikin wanga halin, ko da bai samu wani ni'ima ba, ganin ka kurin ya ishe shi jin daɗi.
Allahu Akbar.
She ya kuma ce mai mala'ikan mutuwa, to gwada min man da ka fidda na kafiri. She ce ya Ibrahim la tutiq. Ya ce Ibrahim baka iyawa. Ya ce kai dai gwada mini. Ya ce baka iyawa. Ya ce kai dai ina son gani. She ce to juya. Da ya juya, kan ya juyo, Annabi Ibrahim ya ga dogo sayayye lafiyayye baki, huskokinsa huskan wuta, bakin wuta, kunnin wuta.
Allahu Akbar.
Kan shi baka sani ko ya taba sama ko bai taba ba. Shi Annabi Ibrahim ya faɗi ya suma. Da jim kadan mala'ikan mutuwa ya juye, Annabi Ibrahim ya tashi ya ce na ga maka baka yawa. Shi Annabi Ibrahim, wai shi Annabi Ibrahim, barin kara wai shi Annabi Ibrahim ya ce masa ai kafiri in zai mutu ko da ba wani azaba, she ganin ka kurin ya ishe shi azaba. Kun san shi dai ba wasa ba ne. To shine Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika li'ish liqabdi arwahihim. Ai ba abin da suke jira. Kafiran ga da kuke gani suna kafirci, don wani na iya yi kafirci, ka yi kafirci kai ka ji tsoro ma wani abu ya same shi. Don Allah yanzu aka wanda ya ce kamar in Allah ya yi kuskure, mu Shehu Ibrahim ke duba ya yi ma Allah gyara, bai da ban tsoro. Don Allah bai kai Allah ya rusa gane kanmu ba, ba ku ji tsoro ba. Kuma yana yawo, Allah bai mai komi ba, yana yawo. Yanzu she maka kaman a'a ko ba komi, Allah ce a'a akwai komi, yana jira ne, ku jira shi ran da zai mutu kun gani.
Allahu Akbar.
Manan shi kenan, manan shi kenan. Za ku ga mushrikai na shirka, wani ma ya ce Allah me, wanda ce ba mu ji, wanda ce kaza, ka ga mai girman kai na taka yana Allah ce ku ƙyale su. Da na ƙyale su nan ba wai na ƙyale su ba ne.
Ay ma yantaziruna ba'da takdhibihim wa inkarihim illa an ta'tiyahumul mala'ika. Yasa ku ga suna zuwa suna komowa. Kamar yanzu aka duba, akwai wani pastor da ya ce wai Allah ya aike shi, amma shi bai da lokaci, bai ya tafi ba. Da Allah kuma yana yawo, ga mota, ga mata, ga jin daɗi, ya fi ka jin daɗi ko? To shi kaga kamar me yake jira? Allah ce mala'ika mutuwa yake jira. Kun gane karatu? Aw ya'ti, na'am.
أو يأتي أمر ربك.
Aw ya'ti amru rabbik, ko a'a, abu biyu suke jira, biyu ne. Illa an ta'tiyahumul mala'ika, imma mala'iku su zo su fidda ransu, su musu dukan siya, su kai su lahira. Aw ya'tiya amru rabbik, ko kuwa a'a, umarnin Ubangijinka ya zo. Shine maluman tafsiri suka ce na illa an ya'tiya amru rabbik ayyuhar rasul annabi Muhammad bi ihlakihim, ya halakar da su. Ai kun san Allah ya yi ma manzon Allah alkawari. Wani alkawari? Lokacin da Abu Jahl abin yayi fitinan yayi yawa, Abu Jahl da ya fitini manzo Allah from day one har ranar mutuwan shi.
Yo Allah.
To Allah na gaya manzo Allah lokaci ya kai na yi maganin su, na musu azaba, na akwai lokacin su, akwai lokacin su, akwai lokacin su. Manzo Allah ma bai san yaushe ne. Yasa da zaje yaƙin Badar, shi Allah ya da Annabi Muhammad, qatiluhum yu'adhibuhum Allah bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Shi Allah bar suka fito daga Makka surin 1000 and plus suka zo wurin nan. Allah ya ce da manzo Allah fita kai yaki. Yana kallon 300 against 1000, kama is impossible. Allah ya ce a'a, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillahi wallahu ma'as sabirin. Shi aka kaure mala, da aka kaure kana jin kai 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 mala, she sauran suka sheka, aka kama 70, aka kashe 70. Shine auya atiya amru rabbik. Tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul, wa ismail ma suka ce aw ya'ti amru rabbik, ay bi ma'ana yawmul qiyamah. Yawmul qiyama, amru rabbik nan bi ma'ana tashin alqiyama. Domin ranar tashin alqiyama Allah zai umurni ayi tashin alqiyama, suna jiran azabar ranar tashin alqiyama. She kun ga azaban da za mu mushriki ranar tashin kiyama. Duk wani abin da zaka gani na tashin alkiyama bai ban tsoro, don mushriki aka yi tare da sa. Shine Allah ya ce aw ya'tiya amru rabbik, aw ya'tiya amru rabbik. Akwai inda Ubangiji Allah ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون.
Allahu Akbar.
سورة الأنعام آية نمبر 158. Nan ga suratul Nahl, can kuma suratul me? Suratul An'am. Allah ya ce abin da suke jira kenan. Shi yasa kaga ga mushrikai ko masu girman kai ko masu izgili, don akwai waɗanda suka yi ma Allah abin da kai ya inda kai ne baka tabewa. Ko wanda ya kabar mishi, ko wanda ya kabar mishi. Dan Allah zan tambaye ku, Fir'auna ran da ya kashe yaran ne ranar ya mutu? Yara jarirai ya kashe fa, ranar ya mutu. She bayan shekaru aro aro kai ba shan da aka haifi Annabi Musa ya girma yana ta yi, ya girma yana ta yi. To lokacin nan ka ta tunani, ya aka ƙyale shi, ya aka ƙyale shi. Shi dan iska ba wanda ma Allah ya fi ba mafi yawan shekaru kamar dan iska.
Na'am.
Saboda in zai kama shi bai da me, bai da hujja. Domin duk uzurin da ya kamata a bashi, an bashi, an bashi shekaru, an bashi dama, an bashi ƙarfi, an bashi arziki, an bashi lafiya, an bashi tsaro, an bashi komi, amma duk da shi ya mutu mushriki. Shi sa Allah kare mu da shirka. Sai Allah ya ce au ya'tiya amru rabbik. Na'am, ja mu je.
كذلك فعل الذين من قبلهم.
Ubangiji Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kadhalika fa'ala alladhina min qablihim. Ai kaga waɗanda suka zo gabanin sunnan, maluma suka ce hadhihi al-aya, ita wanga ayan ga tasliya, rarrashi, kamar nan muna cewa lallashi. Abu ya dame ka ana lallashin ka, to wanga Allah na lallashin manzon Allah. Su manzon Allah kenan, in ransu ya bata Allah ke lallashin su.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi.
Kai wa ke lallashin ka? Babu. Wani ma ranka ya bata yanzu zai zo maka da maganar shirme ya kara bata ma wanda ya buɗe bakin shi kamar ka ya amai. Ranka ya bata lokacin matarka za ta gaya maka maganar da kamar ka mutu.
Domin akwai su mata ba su iya lalashi ba. Wallahi in ka samu mata mai kasawa irin wanda tana da zafi ba ta da tausayi, gudu ka batta. Ka nemi mai tausayi, mai iya fira, mai lallashi, mai tausayi, mai jin kai. Wannan ma tana da matsaloli. Mace koya ma take da jin kai akwai masa don ta same ka.
Allahu Akbar.
Ta iya ta bari ma ka ce ma Allah ni na shirya a wuce da ni. Azaban na mace. Ba shi Allah ce innama amwalukum wa auladukum me ata su manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
in suka shiga cikin matsala abu ya bata musu rai, shi Allah ya ce manzo Allah ga aya ya kwanta mai da hankali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san lalle Allah na son manzo Allah ko?
Dole.
To mu manzo Allah za mu bi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duba ko me ya faɗi muna ya muna bai muna ba mun yadda.
Dole.
Har wani ya ce wai shi magana manzo Allah ga shi hankali shi bai doki ba. Kai gana akwai bala'i fa. Wani ma ka ga shi hustler ne, ko kuma a yana wani yawo yawon shi ne magazine, ko a shi zai ga aya ce wanga bai yi ba. Yau ma ina jin wani magana, wata bauyan Allah Najeriya, kaman ko tana cikin 'yan siyasa ne ban san ko wace, tana zaune. Wai malam, lamarin Najeriya, tafiyar mu Najeriya nan ya kamata wani in an kai wani ra aje musulunci gefe, saboda bai tafiya da mu, bai muna. Shaka ce mata kaman me, ai bai yiwa musulunci ya kawo komi shi ya gwada sari. Ta ce a, ta ce kamar musulunci, ka ji wa musulunci na ce muna, wai kamar musulunci addini na ce muna na mace ba ta shugabanci, ya za mu aiki da wanga? Ka ji ko? Ce sa she malam, she mutum ya mata yana mata shi ya ce ai al'amarin Allah ne. Ta ce eh, inda ya muna mu yi aiki da shi, inda bai muna mu aje gefe. Wallahi haka ta faɗi sarahatan, kuma ana kallon ta, maluma na kallon ta. Wani biyan su da za a yi magana ta zo ta dura ashar. To yi a dura maka ashar, Allah ya kankare maka zurbai da shi.
Allahu Akbar.
Saboda zagi ba kai da'awa. To ana ya zagi wani banza tafi banza. Kan da zage ka bara zage ka wurin dawa. Wa ai wannan yafi. To shine Ubangiji Allah subhanahu wataala yake lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce manzo Allah ba kai ne faro ba, abin da aka maka na cutar da kai da irin maganganun banza da abin da bai dace gaba, kadhalika fa'ala alladhina min qablihim, kafiran da suka gabace su na jiya haka suka yi, sun irin haka. Ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul wa inna lanaraka fina da'ifa. Mutane Annabi Lutu ma sun zo ran Annabi Lutu suka ce ya Lutu, suka ce ya kai Lutu, mun ga kai wani baki, to mun zo ne a ba mu su mu je mu yi luwati da su. Shi ce ga mata, suka ce laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid.
من حق ما نريد.
Na mutane Annabi Nuhu suka ce ya Nuhu asbata najaran ba'da an kunta nabiya, yanzu shin ba annabi ya koma kafinta ba, kai ka ce Allah ya koka ba, yanzu kai kafinta ne kai. Haka dai bayan Allah shine Allah ce kazalika fa'ala alladhina min qablihim, irin wanga al'amari haka waɗanda yake suka gabace su suka aikata. Na'am.
وما ظلمهم الله.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Sai Allah ce wa ma zalamahumullah, ya ce Allah subhanahu wataala lokacin da azaban ya same su, ai an yi azaba ko bai ba? Mutane Annabi Nuhu an yi azaba ko bai ba? Mutane Annabi Lutu an yi azaba ko bai ba? Nan ga mun karanta cikin suratu Hud azaban mutanen Hudu, mutanen Lutu, mutanen Annabi Shu'aibu. Kai kun ga azaban da aka yi ma mutanen Annabi Lutu, ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Irin azaba daban-daban. Shi Allah ya ce wa ma zalamahumullah, kada wani ya ji azaban ya ce Allah ya zalunce su, ni ban zalunce su ba, domin azaban malam tana da sanadi. Sallah ce wa ma zalamahumullah, ni Allah ko kuma Allah ma zalamahum bai zalunce su ba, domin yana daga cikin siffofin Allah bai zalunta. Ya haramta ma kanshi zalunci, ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, ni Allah na haramta ma kaina yi ma wani zalunci. Waja'altuhu bainakum muharrama, na sanya shi kuma tsakaninku abin haramci, fala tazalamu, kaku zalunci. Shi sa barin ga maka ko kai ko ya kai zalunci, wallahi Allah ya kama ka, domin ko shi bai yadda yayi ba, Allah ya hana kanshi, ya ce ni ban yi, kuma shi kai ga dama ya ce ma kanshi ni na haramta ma kaina, abin da Allah ya haramta ma kanshi shi kake yi, Allah ya ƙyale ka. To shine Allah ya ce wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba, amma me
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Sai Allah ce walakin, amma kanu sun kasance gabanin azaban ya zo, sun kasance gabanin mutuwa, sun kasance gabanin tashin alkiyama, anfusahum kawunansu, yazlimuna suna zaluntan kawunansu, ay kanu yazlimuna anfusahum.
Na'am.
To da aka ce wa ma zalamahumullah, ta yaya Allah bai zalunce su ba? Ta wani hanya? Me Allah ya yi ne? Me Allah ya musu? Har lokacin da azaban ya zo, har za a iya ce lalle bai zalunce su ba, kuma mun san bai zalunce su ba. Amma we need to build an authentic argument. Ya kamata mu build hujjoji masu ƙarfi wanda zai tabbatar lalle Allah bai zalunce su ba. Ko ba ka ba? To, wanga dumso ne ko abin gani? Inda kaji wani ya ce sise yana ta can kenan. Sauran sun shirun. To Allah ya kawo mana wuta. Wannan wuta kenan na light ba can wutan ba, wancan wutan ba. Yanzu muna kan wa ma zalamahumullah ko? Yau she kowa ya kawo hujja.
Dole.
Bara ku na wuta kun faɗi. Insha Allah. Ko sa kowa ya tunani wa ma zalamahumullah. Ya kamata ko a ku za ku ja yanzu. Ku za ku ja yanzu. Wa ma zalamahumullah. Allah bai zalunce su ba. Ya aka yi? Me ya faru? Ya kamata ka iya ka gwada, ka convince masu sauraron ka. Ya aka yi, me faru har azaba ya cika da su kuma a ce Allah bai zalunce su ba? Yanzu ba Allah ya kawo su duniya ba. Abinda suka yi duka ba Allah ba ne. To ya aka yi kuma yanzu kuma an ce wa ma zalamahumullah, ya aka yi? Domin akwai masu tunani haka. To muna yi ne don mu buge hujjojinsu tun ba su tambaye mu ba. Mu bar su gane kwakwalwar mu ya fi nasu ƙarfi. To wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba. Walakin anfusahum yazlimun. To Malam Sani, she ka saya wurin kenan. Samu kujera ka zauna wurin.
يتكبر
Solan na Allahu akbar. An ce ya kamata mu kara batir. Shekara nawa kenan? Don ni da ku muka yi, shekara nawa kenan? Eh? Kai, 4 ya fi. Ko dai? 4 years. To an ce mu kara manya-manyan batir kaman fudu ko biyar haka. She yayi ƙarfi sosai. Ko dai ka kara?
Dole.
Don ku duka yanzu bajetin ku ya karu. Wurin ci abincin ku da komi ya karu ko bai karu ba? Ya karu. Kaman da dan mala haka kana dariya, ka san na zo kanka. Shi ya kamata da an samu bulala ne mai sosai. Don da malam dan jimma ke gwada min tafis na sha bulala. Aka tamfan shi kanka. Allah jikan malam. Wa ma zalamahumullah. Allah bai zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimun. Ya akai? To barin taimaka ni da kaina. Malum ma suka fari, inji Ibn Kathir ya ce wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba. Limadha? Li'annahu a'azara ilaihim. Da suka yi kafircin nan, suka saba ma Allah nan, ya halakar da su at once. Ya halakar da su immediately. Da Allah zan tambaye ku, da Fir'auna ya kafircin nan an halakar da shi? Kai, mutane annabi Nuhu an halakar da su. Da suka fara bautata masu wadda da Ya'uka da Nasara, nan da nan azaba ya sauko. Gaba da azaba ya sauko. Da suka yi shirka na aka musu azaba.
La.
Su mutanen Lutu da suka fara cici juna, suna cin maza, nan da aka musu azaba.
La.
Ai yayi ɗaya, yayi biyu, yayi uku, ko har gari ya waye suka yi. Aka yi sati suna yi, aka yi watanni suna yi, aka yi shekara 100 ma suna mai, suna yi, an musu azaba. An yi azaba. To me Allah ya musu? Da Allah ya ga wa'annan nawan, wanga mushrikai, wanga suna cuta, wanga suna kaza, ga scammers, mutanen Shu'aibu scammers ne. Yan 419, Yahoo boys. Mutanen Shu'aibu Yahoo boys ne.
Sise.
Al'umma, scammer al'umma ne. Ga shirka ga scamming. To da suke wannan, ku ji abin da yasa Allah ya ce wa ma zalamahumullah. In ji Ibn Kathir ya ce li anna Allah a'azara ilai, li annahu a'azara ilaihim wa aqama hujajahu alaihim. Da suke haka nan Allah bai halakar da su ba fa. Ana bautan wani koma bayan Allah, ya damu Allah. Allah ya yi hushi, amma Allah ya ce Nuhu ban halakar da su, je ka musu nasiha. Shi sa da annabi Nuhu ya je musu nasihan nan, yayi wa'azin nan, sai suka ce ba su ji. Ai an iya yanzu tunda an aika maka, aka maka wa'azi, ka ce ba ka ji, nan take ai ne A halakar da ka, an halakar da su kuma halakar da su ba. Ba halakar da shi kuma aka ƙyale su next day, aka ƙyale su next week, aka ƙyale su next month, har aka ba su one year, har aka ba su 500 years, har aka ba su 950 years.
Allahu Akbar.
Duba shirkar da suka yi before 950 years da wanda suka yi kuma after kuma me ba annabin kuma ya zo aka kuma kawo hujjoji aka ba su abin nan bayan da Allah bai halakar da su ba. Kuji dan Allah zan tambaye ku, suna ci ko suna ci suna sha ko ba su ci ba su sha? Wake ba su abincin? Suna kwana suna tashi ko ba su kwana ba su tashi? Suna shan rana, suna shan ruwa, suna shan iska, duka nawa ne ne? Duka ga bai halakar da su ba. Suna sabon ga rana ga kwana ga mata kuma suna haifuwa. Mushiriki kuma Allah na bashi yaro.
Allahu akbar.
Duka Allah yayi wanga, suka ci suka sha suka kwana da suka yi jima'i suka yi sunna suka ji daɗi.
Dole.
Duka Allah bai halakar da su ba sai dai after 950 years.
Allahu Akbar.
Don Allah an zalunce su ko ba zalunce su ba? Ba zalunce su ba. Shine wa ma zalamahum. Duk Qurayshawa da suka yi ma manzo Allah girman kai ba halaka da su ba she after wurin 30 years sannan ka zo wurin masu suka biyo. Yanzu da Allah ku duba mushrikan ga da suke ta shirkan ga Allah ya halaka da wani. Allah ya ƙyale, kun ga ƙyale wanda Allah ke yin nan yana ba su chances ne, opportunity su yi me? Su tuba. Sai suka kiya, da suka kiya lokaci ya kai an kiya, suka yi azaba, suka yi wulakanci, suka yi sha Allah ce Annabi Muhammad jajiki, Annabi Nuhu jajiki, Annabi Shu'aib jajiki, Annabi Lutu jajiki, Jibrilu ka musu. Shi na ya ce wa ma zalamahum Allah walakin anfusahum yazlimun. Ya shiga.
Dole.
Amma kun san da ni da kai ne. Eh, yanzu dan Allah zan tambaye ku. Allah ya kiyaye. Misali na da nauyi amma bari yi. Kun san kishiya suka yi ma Allah ko? Amma Allah duk da shi hankuri yana jiran ran da za su yi, da su zo su bautata mai shi kare. To she kai ka iske matanka da wani yana kwana da ita. Ko? Allah ya kiyaye. Ai shi ma kishiya ne ko ba kishiya ba? Don ya kwatanta misalin kishiya. Ko ba ka?
Na'am.
She ya ce, she ita ta ce mijina ya hankuri. She shi kuma samarin she ya ce kama wani kai dai hankuri yanzu na farko ki ga da na yi. Ka san wannan maganan makurin. To Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Ko kuma she ka ce mai to kai tafi in ka kara ka gani. Kun iya ko ba ku yawa? Don Allah wa zai iya? Wa dai zai iske ga wani kwance matan shi daga shi ya ce kai mata na da me kawo ka? To tafi in ka kara ka gani. Wa zai iya? To amma Allah da aka tara shi da wani she ya ta ba da dama, ya ba da dama, ya ba da dama, ya ba da dama, ya ba da dama har 950 years.
Allahu Akbar.
Har 950 years. Har 950 years. Amma kai guda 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 tol ka kasa hankuri. Don na Allah kishiya ne, wanga shi ma me? Ai kishiya aka maka. Mu da kanmu ma da za mu ji labarin wani ya kama wanda matan shi ya yafe mai, ya kuma kama ya yafe mai, ya ka wuce ka amma kai soko ne ko ba ka barantana ma bai me bai yi
Sama.
bai yi. Wata bauya Allah na faɗi ta ce ni dan ba mace mata shawara, mata barin ga muku, in dai mijinki ya taba kama ki da wani ko ya yafe miki, tashi kwashi kanki ki tafi. Kuma gaskiya ne ko ba ka ba? Wallahi gaskiya ba mu ya irin wanda yafuwa. Domin kullun da an ganki to ko ya ce na yafe miki, yana neman ran da zai magani ki ne. Ko ba ka? Ka wani ya ce wallahi wani ma barin ya muku, mu duka maza ne. Example ga kurun ma wani ya fara jin zafi. Saboda me? Saboda an taba mutunci shi. To mutunci Allah ya fi ƙarfi dan Amma duba, ya bar mutane annabi 150 years, ya bar wanga shekara kaza, ya bar wanga shekara kaza, nan take nan bai kamu ba.
Allahu Akbar.
Amma wani ana yan nan take, duba wani da ya kama haka nan, da ya fidda bindiga, ya albi shi mutumin, ya albi matan, ya halbi kanshi. Kai akwai wanda ma na ji kasan America da ya ga haka ya kulle ƙofa, ya sa wuta, ya kona su duka. Ya ce ya rayu ma ya ga wannan bai yi. Wani ma na gani in dai wani matan da shi yake da ita wani ya taba ta rayu ma yana ganin ta bai yi, ya kamata ta mutu. Shi sa kishin maza ya fi ƙarfin me?
Na mata sosai.
In an yi tashi ki gudu, bai yadda, bai yadda. In ya ce o mata na yafe miki, wallahi karya ne, wallahi karya ne, ko karya ne.
Sise.
Kuma tuna miki kurin da zai ta yi ma wannan kurin ya sheki. Alfitnatu ashaddu min.
Min alqatl.
Kuma Allah ya kiyaye kowa.
Amin.
Muna kawo misali ne don ku ga yanda in an taba kishin ku yanda yake muku, in ka baka ji komai ba to kai da alade guda ne. To shine Allah ce wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun. Ko sai Allah ce ko na malam, o kai za ka ko Malam Musa. Na to ja mu je malam.
Malamu.
فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Na'am. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Na'am Sheikh Musa, ja mu je.
فأصابهم سيئات ما عملوا
Allah ce fa asabahum sayyi'atu ma amilu. Asabahum, Ubangiji Allah ce izgili, ana ce azaba ya zo, azaba ya zo, azaba, sai ce kai komai bai zuwa. Domin wani ya ce ya Allah na ki imani azaban ya zo, bai daba ne kar yake yi. Domin ba wanda ya san abu ya sauko. In ka ce da wani mare ni, kana jira mari ne, ka san bai yawa ne. Duk wanda ka ji ya ce mare ni, wallahi yana gaya ma wanda bai iyawa ne. Amma baka ga wanda ya fi ka lafiya kato ka ce mare ni. Shi sa in kaga ka ce ma wani mare ni, bi mana baby ko gawanka ke kwance bai ya taba. Shi sa da suka ce azaba ya zonna, sun san bai yi. Inda sun san azaban ya sauko, wallahi ba su cewa azaban ya zo. Shi sa shi suna izgili, suna ce ba ka ce ma mutane Lutu kaza ba, ba ka ce ma mutane annabi Nuhu kaza ba, ba ka ce ma, to mu ma namu ya zo. So suna cikin haka na sha Allah ce fa asabahum sayyi'atu. Na'am.
فأصابهم سيئات ما عملوا
Allah ce sakamakon mummunan aikin da suka aikata nan, fa asabahum, sai me ya sauko gare su, sai wannan abin ya me ya same su. Na'am.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Haqa bi ma'ana ahata. In kaga an ce haqa bi ma'ana me? Ahata min al-hayq bi ma'na al-ihata. Babi ne na ba'a yabi'u bi ma'ana me? Haqa yahiqu.
Sise.
Kun gane karatu? Sai ya ce fa asabahum sayyi'atu ma amilu, sai ce me? Wa aqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abinda suke izgili suna ganin bai faruwa, mu ne Qurayshawa, mu ne kaza, bai faruwa na Allah ce kansu duba abin ya kewaye su. Bai faruwa. Sun raina su Bilal da su Khabbab bin al-Aratt da su Abdullahi bin Ummi Maktum, sun raina su, kansu duba sun kewaye su ranar Badar. Aka yi kace-kace da su. Mutane annabi Nuhu sun raina annabi Nuhu, kan su duba ruwa ta yi mai da Allah sun gudu.
لا.
Mutane annabi Lutu da Allah ya ce faja'alna aliyaha safilaha, sake fa'aqa bihim. Duba in mala'ikan ya zo kan azaban ya zo kan ya kai sakiya shi an kewaye ku, an kewaye ku.
Sise.
Wato ba in kana karanta Qur'ani kake sanin lalle Allah Qur'ani na Allah ne kuma Qur'ani gaskiya ne.
Allahu Akbar.
Duba kaga sojoji da polisai inda su kama ka, polisai inda su kama dan fraud ko mai aikin koke ko wanda ya wani mugun aiki yana cikin gida, suna zuwa kamar su biyar su 10, ƙofa guda suke zuwa ko ya suke da sun sauka me suke yi?
Now.
Shi a surround, shi a kewaye. Shi sa da ya an buɗe ƙofa da ya haka shi ga wurin ta corona da ya haka shi sa Ubangiji Allah kan azaban ya sauko an kewaye ka, mala'iku sun kewaye sun kare an kewaye. Shi sa mutane annabi Lutun na mutum zai haka zai haka zai haka ya ga nan kasa nan kasa nan kasa fa haka bi shi ga sun su yi sama.
Mutum zai gudu ya bar ruwan nan, ya ga nan ruwa, nan ruwa, nan ruwa, nan ruwa, nan ruwa. Wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'a ala mai amrin qad qudir. Mutum yana sama, in azaban ya zo ya gudu. Ana iya wurin gudu nan ma azaban zai fara. Sai Allah ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un wala yahiqu al-makru sayyi illa bi ahli.
يستهزئون إلا
Sai Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa asabahum sayyi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ya kiyaye mu da abin da kake yi a ƙyale ka ranan kama kai. Ranan kamo shi kaga mutum yayi ban tausayi. Ranan kamuwa ba kyau. In Allah zai kama ka kana mugun aiki, kana diban albarka, kana shegantaka, ran da Allah zai kama ka ba kyau. To daga nan ne Ubangiji Allah subhanahu wataala shi yasa maluma suka ce wanga ayan ga lallashin manzon Allah ne, a bar manzon Allah ya gane yanda na yi kafiran jiya sun jima ma sun fi kafiran yau. Domin mutane Annabi Nuhu jimawansu da kafiran Makka wanne fi yawa? Wannan 950 years, wanga kuma after 13 years an gama da su. Sauran ma after 10 years nan wayansu ake bi su kadan kadan ko after 13 years nan, cikin 10 years ne sauran manzo Allah nan ɗan gefe gefe ne haka aka ta yi. Ta shine Allah ya bar manzo Allah ya gane wa'ansu ma an yi 900 years amma an kama su, wa'ansu an yi 200 an kama su. Fir'auna in kana jin Isra'iliyat an ce yana yi shekara 100 sannan kan shi ya ciwo su guda, yana yi 100 years sannan ya ce kamar kai wallahi kaina na ciwo, banda in yayi ciwon kai so guda kuma bai ciwon kai kuma ya kare shi ne 100 years. Kuma Fir'auna bai tashi wai shi wani abu ya bata mai rai. Da Fir'auna ya ga lafiyan shi da jin daɗi da kwanciyar hankali da warwara da anashuwa da biyayya da cikakken sarauta a ganin shi, shi ya ce ana rabbukum al'ala. Shi Allah aka yake ina buɗe maka hanya ne haka ga kamar ni na yi sama ya kare, kana juyawa shi ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah kiyaye baki ɗaya. Na'am, Sheikh Umar, ja mu je.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء، لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Na'am.
كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Iko Allah.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Ikon Allah.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Man haqqat alayhi ad-dalala.
إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
ليبين كاذبين.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
والذين هاجروا.
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
نعم.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Allahu Akbar.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
Walahu.
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
To.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Allahu akbar. Ka Allah ya gagara. Ya ɗauko magana, ya ɗauko magana, shi kaga abin an zo an sauke shi lamun lafiya. Allah ce liyakfuru bima atainahu. Ku dai na ba ku, kun ki gode min, kun ci gaba da kafirci. Na ba ku, na ba ku, na ba ku, na ce ku bautata min, kuka kiya, kuna girman kai, ku ci gaba ku yi.
Allahu Akbar.
She ce yakfuru bima atainahu, she ce fatamattau, ku ji daɗi.
فتمتعوا.
Me yasa Allah ya ce tamattau? Me yasa ya ce tamattau? Saboda in an ce mata na mata'un qalil, jin daɗin kadan ne. An ba wani arziki dewa, an ce zai mutum gama, ina jin shekara da ya wuce ma, shekaru da ya wuce yana wurin 90 something years. Zai mutu ina jin kamar ya kusa 100 ko ya fi 100, Alhaji Amin Danta. Eh? 94, da 94 years ya je lahira. To amma duk da shi wannan Allah ke kira kalil, kankani. Kankani. Wato 94 nan gaba da bai kai ma wani yaro cikin zamanin Annabi Nuhu ba. Ko dai? Allah ce mace fata mata ku ji daɗi.
Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke wa'azi, wa'azi yayi wa'azi, da safe wa'azi, da dare wa'azi, ko ina wa'azi, in ya gamu da kai wa'azi, in ya gamu da su wa'azi, jama'a ko ina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa'azi dai wa'azi wa'azi wa'azi. Sai suka ce manzo Allah duba ji mana, mu ma muna da magana. Manzo Allah ce menene maganan ku? Sai suka ce wa qala alladhina ashraku, jamuji.
وقال الذين أشركوا.
She mushrikai suka ce kayi bar mu ma mu yi. Ka ji magana fa, duba magana, za ku ji mushriki zai magana. Yau mushrikai fa, duba da mushrikai da su manzo Allah suka ce wa qala alladhina ashraku, wa'anda suka yi shirka mushrikai suka ce dawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce na'am.
لو شاء الله.
Suka ce Annabi Muhammad kana ta cewa mu bar shirka, in ba mu bari ba kaza, ba mu bari. Yace law sha Allah, za mu kafa maka hujja da Allah. Dan mun ce Lata da Uzza baka ji, amma yanzu za mu kafa maka hujja da Allah, za mu kafa maka hujja ko da kaddara. Ai ka san imani da kaddara. Manzo Allah ce to za mu kafa maka hujja da shi. Shi suka ce law sha Allah. Kaga Lata da Uzza da Hubal da muka yi muna bautata musu ga muna shirka. Law sha Allah, da Allah ya ga dama. Aha.
ما عبدنا من دونه من شيء.
Da ba inda Allah bai son mu yi shirka da ba mu yi ba. Domin Annabi wa da muna son ka gane fa, in Allah bai son abu bai faruwa. In ka ga abu ya faru, Allah ke son ya faru. Manzo Allah ya ce eh, sai kaga Lata da Uzza da Hubal ga Allah ya ba mu hikima, ya ba mu wayo bautan su ma, Allah ya ba mu wayon bautan su. Shi yasa da Allah bai so da bai bar mun yi ba. Ka ji magana wanga shi ake ce al-imanu bai al-qadr kenan, kaddara, predestination. Bi ma'ana suka ce ba kaga mu duk abin da muka yi gaba ba mu ne suwa takawan mu Allah, kowan mu Allah, tashin mu Allah, ko me za mu yi shi Allah ya so. Shi manzo Allah ya ce eh to me kuke nufi? Suka ce hatta da muka ce Lata, Uzza, Hubal suwaye Allah nan, Allah inda Allah bai so da bai bar mun bautata musu ba, she ya bar mu mu bautata mai shi kaɗai. Amma tun da kaga muna yi kuma yana kallon mu, to wallahi Allah ya yarda ne, domin in bai yarda da abu bai faruwa. Sai suka ce ka kuma ce babanninmu ko wala aba'una, mu da babanninmu duka, domin kana cewa babanninmu mushrikai ne, mu ma mushrikai ne. Duk abin da kaga mun yi Allah ne ya sa muka yi, inda Allah bai so wallahi da bai bar mun yi ba. Sai suka ce da Muhammadu bar mu ga maka wani abu, baka ga mun yi ma muna rayuwa ba, mun yi ba mu mutu ba, inda Allah bai so muka yi da ya kashe mu. Shi saka shi mun yi ko muna rayuwa mu fine fine, kan ka zo muna zaman lafiya ba wani problem mu. Sai ba mu gane ba wani irin kuma salo kenan ka zo mana da shi. Law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay nahnu wala aba'una.
ما عبدنا آباؤنا.
Sannan sun haramta ma kansu wa'ansu dabbobi, su sa'iba da wasila da ham. Suka ce abubuwan da muka haramta kana ce muna kama Allah bai san mun na. Yanzu za mu tambaye ka mun ga halittar wane ne? Ya ce Allah. Magana mu wa ya sa muke magana? Aikin mu wa ke sa mu yi? She manzo Allah ya ce Allah. She suka ce duk abin da muka yi da sanin Allah. Inda Allah bai son abin ya zama haramun da bai bar mu ce abin haramun ne. Shi sa law sha Allah ma abadna min dunihi min shay nahnu wala aba'una wala haramna min dunihi min shay. Allahu akbar. Wanga kafa hujja da me kenan? Da kaddara, ikon Allah. Akwai al-iradatul kauniyya da iradatul me ash-shar'iyya. To ya kamata mu tattauna kan shi. Sun kafa hujja. Dan Allah zan tambaye ku, gaskiya ne in Allah bai so abu ya faru? Ayin Allah bai so abu bai faruwa, ko dai ba haka ba ne? Shi yasa wani suka ce magana mai kyau amma an kafa hujja da shi kan kariya.
أريد بها الباطل.
Wato yanzu ma'anar shi shine su inda ce za mu yadda da maganarsu, za mu amince da maganarsu. Kowa ya yi laifi shi ce laifi nan ga da ganin daman Allah, tun da Allah ya ga zan yi kuma ya bar na yi kuma bai yi komi ba, haka Allah na so ne. Ai yanzu ai mun yi abubuwa da yawa Allah bai muna komi ba. Misali wani bi misalin wani bai gane ba, kuma har yanzu bari wani ya kashe yaro ka kace lafiya, ce Allah ya sa na kashe shi. Hujja ne. Ko dai in buga muku mai girman. Wani wai yayi.
Ko ne wani yayi zina aka ce lafiya, ce Allah ya sa na yi zina, inda bai so da ban yi ba. Hujja ne. Wani ya sata maka kuɗi, ka ce ka ba shi kuɗi ya kai bank 500 billion. Shi kenan shi ya wuce daga Togo ship ya je Niger, daga Niger ya samu visa shi ya wuce. Ya calling ka, salamu alaikum, alaikum Alhaji ni ne. Kai ne na kake? Na kuɗi na. Shi ce Alhaji ai wallahi jarabta ya zo na yanzu na America. Da kuɗi na ya ce ya kada miki, ya ce Alhaji Allah ya kaddara na wuce da kudinka. Da Allah shi ke da shi ka ce to tun da kaddara Allah ne magana ya kare. Sai ka ce shi kenan Allah ya kaddara shi yasa magana ya kare. Shi Ubangiji Allah ya ce kazalika, na'am Sheikh Musa jamuje.
كذلك فعل الذين من قبلهم.
Allah ya ce Annabi Muhammad da suka kafa hujjan ga she abin ya ba manzo Allah mamaki ƙwarai. Ya ba manzo Allah mamaki ƙwarai. Allah ya ce da manzo Allah karya suke yi kuma kar ya baka mamaki. Kazalika fa'ala alladhina min qablihim. Ai ba su kare suka kafa ga hujjan ba. Kaga kana kai wani abu she maka kaman kai kade ne ka taba smart. Shi aka ce a'a wanga ba wani smartness ba ne, yan farko sun yi. Wa qalu law sha'a ar-rahman, law qalu law sha'a ar-rahman ko ma abadnahum. Ma abadna min dunihi min shay. A nan ga Nahl kenan, na can nake so cikin kamar suratul Zukhruf ko law sha'a ar-rahmanu ma abadnahum ma lahum bihi min ilm. Suka ce law sha'a ar-rahman,
ما عبدناهم.
da Allah ya so kada mu bautata mai koma bayan kowa, da bai samu bautata mai. Shi san kaga mu yi abu Allah ya sa. Shi Ubangiji Allah ce kadhalika fa'ala alladhina min qablihim. Kai muku kaman kuna da wayo ko ku yi maganan wayo, magabatan ku sun irin wanga magana da ake musu wa'azi, she suna irin wanga magana. She Ubangiji Allah subhanahu wataala ce kadhalika fa'ala alladhina min qablihim. To a gaya musu magabatan ku sun yi shirka. Aka ce me yasa suke shirka, me yasa suke tara Allah da wani? Suka ce da Allah bai so da ba mu yi ba. She Allah kamar da Allah ce kadhalika fa'ala alladhina min qablihim, a gaya musu wa'ansu sun yi irin nakunga, ku je ku duba da suka yi azaba ya cika da su. She yasa kuma azaban ya cika da ku. Ai mutanen Nuhu sun yi, mutanen Lutu sun yi, ya zama hujja. In wancan kaddara ne, to azaban shi ma menene? Shi ma kaddara ne.
Na'am.
Ko ba ka? In wancan kaddara ne, shi ma me? In ka yadda Allah na da kaddara, to ya kuma kaddara wanda ya yi wanga azaba zai sha. Tunda ka yadda Allah ya kaddara ko, to ya kuma ce a gaya maka ya kaddara kuma wanda zai yi wanga azaba zai sha. In an ce al-iradatul shar'iyya, iradatul kauniyya shine abubuwa Allah yayi abubuwa ba su juyuwa, suna nan inda suke kaza kaza. Amma iradatul shar'iyya su ma Ubangiji Allah irada ne na Allah ne shar'iyya, bi ma'ana yanda Allah ya kaddara shi ne, yi kaza, bi kaza, ta bi ta hanya kaza, in ka bi ta hanya kaza kaza ya faru zuwa kaza kaza, haka samu kaza. Kun gane karatun? Shine Allah ya ce iradatu shar'iyya shine ba annabi ya zo, shine daga cikin kaddarar Allah ya baka, ya halitta maka cikin kaddarar Allah ya halitta maka, ya baka wa'ansu sinadiri cikin jikinka. Wannan sinadirin nan shine sinadirin gane daidai da kuskure. Kun gane? Sinadirin gane gaskiya da ƙarya. Don Allah yanzu da wanda ya hau, da wanda mutane biyu ya kan ya sunan shi, mutane biyu su hau gidan saman daru hadisin ga biyu suka hau, da suka hau shi aka ce su sauko, she guda she bistes, she guda ya ce ni zan tumo ne, in Allah ya ga dama na kare, in ya ga dama ban karewa. Ka yadda? Ko kuma in ce maka tumo kai ne, in Allah bai ga dama baka karewa, ka yadda? Ka ce a'a ina son bistes nan. To wannan hankalin bistes nan shi Allah ya baka, in an ce ga wani ga Allah, bar wanka bi Allah.
Na'am. Allahu Akbar. Na shiga.
Shi Allah ya baka. In an ce an ajiye kashi cikin silba, aka ajiye abinci cikin silba, ka ce duka su yi kama kai haka. She kai ne, she ka gane abinci shi zaka ci ka samu me kashi in ka ci ciwo ne. To wannan tunanin nan da ka iya kai tunani har ka zabin nan, Allah ya baka tunani ka iya ka zabi alheri da me da sharri. Yasa dole ka zabi alheri, dole ka zabi alheri.
Yanzu an ce ku sauko, wa zai tuma? Kowa na zai bi. Shi san an ce ga Lata ga Allah, ya kamata ka gane Allah ne ba Lata ba. Ka gane Allah. Amma kaga zai ka ce kama to ni dai ni ban zuwa neman abinci wo. In Allah ya ga dama ban jin yunwa. Shi aka zaka ce maka malam, salamu alaikum, wa alaikum salam, ga visa America, ga passport an sa maka visa America. Shi ka ce "Ah, ni ban wani zuwa ko ina, in Allah ya ga dama na gina gida, in Allah ya ga dama na samu mota." Ka karɓi, in ka karɓi kai an ce in an ce ba tikiti ma ka ce ba damuwa. Wani ma ya ce ya doki ya yi tafiya tun da visa na hannun shi ko ya bi nan ya bi nan ya bi nan ya bi nan har ya je bulle Mexico ya nuna visa ya wuce. Wato yadda dabaran da kake don ka gane daidai nan cikin rayuwanka, ka sa riga, ka ci abinci, ka shiga, ka fita, mata ma ga baka, ga doguwa, ga fara, ga kaza, ka shiga cikin 10 ka zabi guda. Ga mata 10 fa, duka ba mata ba ne, akwai nono, akwai duwawu, akwai komi, amma ka a duka akwai, duka akwai, a mata duka mata ne, wanga mace ne, wanga ya ka zabi guda. Me kenan? Wato tunanin da ke cikin kankan nan shine kaddaran da Allah ya sa maka, kana tunani haka ce ga wanda nake so. Shi sa dole an ce sunna, Tijaniya, ahmadiyya, Christian, dole ka zabi guda, ka nemi mai kyau,
Akbar. Tabbas.
dole ka nemi mai kyau. Shi sa hujja ne ko ba hujja ba ne? Ba hujja ba ne.
Nasun ba hujja ba ne.
Nasun nan ba hujja ba ne. Law sha Allah ma abadna min dunihi min shay nahnu wala aba'una wala haramna min dunihi min shay. Wani ya sata kuɗi aka ce an kama ka, ya ce ya haba kama ni fonin gada na satan ga ai Allah ya kaddara na sata. She mu ma mu ce maka Allah ya kaddara mu ma muka kama ka. Ya za ku yanka hannuna? She mu ce Allah da ya kaddara kama ka shi ya kaddara ai ne a yanka hannunka.
Allahu Akbar.
Ke sa hujjan sun ga ba hujja ba ne. Shi yasa kun ga ana bayanin addini shi wasu su fito musu kamar suna make sense. In reality you are making fool of yourselves. Kamar mutanen Qurayshawa ga they made fool of themselves. Domin ana iya wawa ya fara magana kamar wayo na ciki, amma da an je ga shi kace a shawawa ne. Wa ka'inin tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. Ga mutum na ta wasu abubuwa yana kuwa kuwa, a shawawa ne. Wani bawa Allah ya ce malam, na ce eh, ya ce na gode da Allah da ya kawo Facebook. Shi na ce me yasa? Ya ce akwai wanda da na mai da su kamar mutane ne, Facebook ya bar na gane dabbobi ne. Ya ce in ba haka ba da na je na yi mu'amala da wani ma ashe dabba ne. Ba ga yana tona asirin mutane ba. Wallahi ya tona asirin ma, ya tona asirin mutane. Domin jaraba ne, ko yashe mutum ya fito da me? Ya fito da halin shi. Ko yashe mutum ya fito da halin shi. Shine Ubangiji Allah ke gaya musu, kadhalika fa'ala alladhina min qablihim. Irin maganan kunga kafiran jiya su yi haka da suka yi, kuje ku tambaya da suka yi me faru? A'a, sai kadhalika fa'ala alladhina min qablihim, kafiran jiya, mushrikan jiya, ɗan bid'an jiya sun irin wanga magana. To ba ba sun yi she ubangi kaman Allah ƙarshen magana Allah na gaya mana ne da suka yi, je ka bincika ya aka kare. Ai mushrikai sun shirka, ya aka kare? Sun sha ruwa. Mutane annabi su ne sun sha ruwa. Fir'auna yayi ya aka ya sha ruwa. Ko mutanen Lutu sun cici juna, ya aka yi? Faja'alna aliyaha safilaha. Tunda kuma kun yi ranan yaƙin Badar aka yanyanka su. Kadhalika fa'ala alladhina min qabli. Amma kai manzo Allah, ina son gaya maka da kai da sauran manzanni. Malam Musa,
فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Manzanni ba wani aiki kanku. In wani ya irin ga maganan ka ku damu ya dame ku. Ku naku ne kurum saƙon nan ku bayar ku zauna ku bar ni da su. In mutum kana mai magana ya ji, yana diban albarka, yana girman kai, yana kaza, kai ba sa ka takura ba, imanin shi ba naka ba ne. Ya yadda bai yadda ba, yayi imani bai imani ba, ya shirya bai shirya, ya gane bare duka ba naka, kai naka ne kurum me. Fa hal ala rusul illa al balaghul mubin. Jiya cikin alarumomi na ga gudanar cewa fa hal ala rasuli, a'a, fa hal ala rusul ne, jam'i ne. Manzanni nasu shine me? Shirya. Manzanni Manzanni aikinku ne balag, ku kai matuka kuma wurin bayyanawa. Shi yasa an fi son wanda zai yi wa'azi ya gane abin da zai faɗi. An fi son mai wa'azi, mai karatu, mai hutuba, mai koyarwa ya fahimci. Kai bayan ma ya fahimci, yana iya kuma isarwa. Domin wani ya yi karatun yana gaya muku, ku shi kanshi ya tun gaji, shi bai ganewa, shi kanshi bai ga. Wallahi akwai malumman da shi yana magana, shi da kanshi bai fahimci magana shi. Balantana ku yi mai. Ai wannan yana magana ka duba shi wo shaka ne ka wuce. Ya yi important domin sako ne immal janna wa immal nar. Sako ne da zai determine imani mutum. Shi sa ya kamata wannan zai idar da wannan saƙon nan mutum ne wanda yake na farko ya gane addinin nan, yana cikin hankalinsa, ya fahimci daidai, sannan ya aika saƙon. Shi yasa ake gaya muna ba kowa kuma ake saurara ba. Ba kowa ake mai ba, ba kowa ke saurara ba. Ya kamata in da ka saurari, ka saurari Ahlus sunnati wal jama'a.
Allahu Akbar.
Domin ana iya dan bid'a ma ya iya magana. Dan bid'a ta daɗin baki. Ai Fir'auna dai sananin daɗin baki shi har ya ce ya fi Annabi Musa iya magana. Kai kana jin da shaidan ba gwani ba ne ya yabatar da mutane. Sai Allah ya ce fa hal ala rusul, ai bi mana ma alaihi. Allah ya ce manzanni ni ban taku ban tilasta ganewan mutane kanku ba. Ku abin da nake so gare ku ne, in na ce ba'un ku ce mutane na ce ba'un, in na ce halal ku ce na ce halal, in na ce haramun ku ce na ce haram, in na ce in ai aiki kaza wuta ku ga da mutane kaza wuta, in na ce aljanna ku ce aljanna. Ku ba ku da wani abu, sako na kurun za ku bayar. Sai san kaga malami na cewa in ai aiki kaza wuta, in ai kaza aljanna, ba malamin ke faɗi, wa ke faɗi? Shi kai kana da wuta wuta aljanna wuta aljanna, kai ke da shi, ba mu ke da shi, Allah ke da shi. Sannan kai kuma damuwanka bai hana bayani. Naru jahannama khalidina an faɗi, batun wuta an yi, batun kafirci an yi. Ba abin da zai hana bayanin wuta, ba abin da zai hana bayanin kafirci da kafirai da masu shiga wutan, duka Allah ya bayyana. Sannan kuma ai bayanin aljanna da aljanna da masu shiga aljanna duka Qur'ani. Duba duk ba malamin da inda ya karanta Qur'ani da gaske face yayi bayanin wuta da aljanna. Haka ne ko ba haka ba ne? To me ke damun ka ana bayanin wuta? Yanzu an zo masallacin ga she police suka kewaye suka ce za mu kama masu koke cikin masallacin ga, don Allah don Allah saboda Allah kai ka damu. She kaga wani ya ce yan koken, to me ka police kuma kama yan koken yana haka. Mu da kanmu mun ce me gashi nan ma. Ce san ka gana bayanin wuta hankalin wani na tashe, yana me kenan, yana aikin su ne. Saboda ni Anas ba ta bayanin wuta ya dame ni ba. Wallahi ni ba ta bayanin wuta yana ne kama in damun ce a bari. Wallahi tallahi billahi alazim, in za ka yi makanka ma adalci, laifin da kake yi ka san kana yi, shi na ana maganin shi ma bai kamata ya dame ka ba, ana tunasar da kai ne. Kai kana yi ba ka son kuma tunasar. Kaga dan adam yanzu misali kana zina, shi ana maganar zina yana damun ka, ya kullum wazin zina, kullum wazin zina, malamin ka bai da wazi shi batun zina. Shi mutum bai ka ya oga lafiya, me problem ka da wazi? Yanzu kamar misali da mun zana, yanzu kamar misali mu ce yanzu da kamar daru hadisi, mu je mu zana kan pejin daru hadisin na wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin. To kaga yanzu haka da mun zana a zana Yasir yayi ka zana, an zana fa inda kulla muhdathatin wa kulla bid'atin wa kulla dalalatin, ku zana ku bashi kawai. Kaga ba sunan wani, ba zana sunan kowa ba, ba zana sunan Tijaniya ba, ba zana sunan Ahlus sunna ba, ba zana sunan ibadi, ba zana sunan kowa. Amma shi ka gani ya zo me ke batun bid'a sinan nusuwa ne yan bid'a. Da kuma da an za bara a zana yanzu wani ya zo yayi zagi, da waya zagi shikenan dan bid'a shikenan. Shi sa ka gana bayani abu ne ya zo yana zage zage, ba kira sunan shi ba. To an mai aluran kuni kenan. Akwai allura da ake na malaria, dan an maka kai kanka ka sha alluran ka san ka samu lafiya.
Yasa in ana wa'azi ake yi, lamarin shari'ar masu sauraron wa'azi ba shi kanwa, ba shi kan annabawa. Har gaba gaba ma Allah ya ce da manzo Allah, in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudhil wama lahum min nasirin. Da manzo Allah na son da ya wayi gari kowa ya gane, yana kwadayin wannan. Allah ce manzo Allah, kwadayinka da yadda kake wato kana shauki wani ya gane, wani ya gane nan, wanda na kaddara batacce ne, kai baka iya ka bari shiriya. Ashe shiriya bai da alaka da wa? Bai da alaka da mutum. Shiriya nawa ne ne? Wanda Allah ke son ya sa wuta, ba uban wanda zai sa fi da shi. Wanda Allah ke son ya sa shi aljanna, ba wanda uban wanda ya sa fi da shi. Wuta wuta, aljanna aljanna. Ba alakan wani da wani bai sa wani mai aljanna. Alakan wani da wani bai sa wani mai aljanna fa. Aikin ka zai sa ka aljanna. Bai yiwa wai dan wani ya haife ni tun da babana ne dan ni ma na zama dan aljanna. Bai yiwa don babanka ba annabe ne kai ka aljanna. Inda baba na haifuwan mutum na bari da ya samu gidan aljanna, in babanka dan aljanna ne, da diyan annabi Nuhu ya shiga aljanna. Annabi Ibrahim, inda in ka haifi mutum automatically, in ka haifi mutum na sa ka aljanna. Da automatically in ka haifi dan kirki, in ka haifi ba annabi, automatically da aljanna ne, da baban Annabi Ibrahim ya shiga aljanna. Ko ne? Domin Annabi Ibrahim Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yaku minal mushrikin wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Ba annabin ba gabanin manzo Allah ba annabi irin Annabi Ibrahim. Kai ma Annabi Ibrahim badadin Allah, maji daɗin Allah, kuma inji Allah. Allah ce wattakhadha Allah, ni Allah na riki Ibrahim khalila, badadina. Yanzu haka yana sama, ina jin sama na bakwai ko sama na shida ne, yana wurin yana jira a shiga aljanna. Baban da ya haife shi mushriki dan wuta. Ashe haifuwan dan kirki bai saka aljanna, aikinka zai saka aljanna. Haifuwa baba kuma baban kirki ya haifi yaro bai sa yaron ya ne ya shiga aljanna, aikinka zai saka aljanna. Shi yasa mutanen Ghana, wake up, ku tashi ku fita cikin jahilci. Haifuwan mutum, dala zan tambaye ku, ko ku nan ga mutumin kirki na iya haifan barawo ko ba? Kana iya ka haifi yaro ka ce kai yaron ganna ya fito don bai kama da kai ba. Kun san bai kama da kai cikin hali, cikin hali kana gani. Har ma Hausawa da abin yayi ban mamaki suka ce ka haifi mutum ba ka haifi halin shi ba. Tamma kun kasa gane wannan, kun kasa gane wannan. Shirya nawa ne ne? Lamarin aljanna nawa ne ne? Ganin dama Allah, wanda ya sa aljanna ya sa, wanda ya sa wuta ya sa. Duk wanda Allah ya ce dan aljanna ne mun yadda, wanda Allah ya ce dan wuta ne billahi azim kowane ne mun yadda. In baka yadda ba kai da Allah shi kun sai kiyama. Ni ban yadda, hankali na bai ɗauka. A ka je gaba Allah kai bayani. In ka ga an yi magana ya fi ƙarfin hankalinka, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw yasa kaka zo ana bayanin hadisi kana ce wanga hadisin ga mu ba mu yadda, kusuwa kusuwa, who the hell are you? Ana bayanin manzo Allah, manzo Allah ya magana, Allah na faɗi abu kana wai mu ba mu yadda, kusuwa. Ko cikin garin ka ma baka da wani amfani. Ana magana shaka ga mutum na ta wawanci, yana sa wawancin shi cikin hadisin manzo Allah. Kusuwa kusuwa. To da ba ku yadda me yasa me faru? Ruwan falele ma kun kasa bari inda ya wuce kuna ku tare.
Allahu Akbar.
Yana nan in ruwa ya shigo muku cikin ba kuna ku tare.
Amma na magana, in aka yi magana baka da ilimin shi, ka ce an ji manzo Allah ya faɗi, sai ka ce in shi ya faɗi na yadda, in ba shi ya faɗi ba ban yadda ba. Kuma bari ga maka, da ka yadda da ka yadda bai ma Allah komi. Abinda zai yi ne ya yi. Shi sa ku bar shishigi cikin Qur'ani da hadisi, ku bar ma masu sana'a su yi aikin su, su kuma in sun yi tsakani da Allah, Allah ya saka, in sun yaudara kiyama akwai magana. Amma kaka bar kai jahili kana shishigi, a shishigi magana ya taso a ta maganan jahilci. Cikin sati biyun ga na ga jahilci malam, jahilci wallahi. Daga bayan na gano kaman ma ashe wani ma wani ya kira ne ya ce malam siyasan duniya, wato kaga cikin abin da ya faru ga na fahimci ma siyasan duniya, abin da yake faruwa duniya tsakanin jaziratul arab su Iran su wane ne, yanda aka yi Israel ta zama Israel ma gaba dai kuma ku sani ba, ko da kun sani ba ku sani ba, kun san yadda aka Israel ta kafu, yadda aka Israel ta kafu. Wallahi Iran na cikin wanda ta fara amincewa Israel ta zama Israel.
Kwarai.
Amma kun ga maganar ga, ku koma ku je ku karanta tarihi sannan ku koma ku yi zagi. Iran tana ciki, ita ce tana farkon daula da ta fara amincewa wa Israel ta zama Israel, tana ciki. Barin ga muku ba, ku je kuma ku bincika. Iran ta taba tana da kasuwanci da Israel, tana ba Israel petrol. Iran da Israel sun taba kullawa, suka kulla alaka na me, na intelligence, suna sayar ma juna mai makamai. Ikra'u tarikh, ba fada ba ne, go and read.
Kawai.
Kawai ya kare, ba fada ciki, je ka karanta kawai.
Allah saka da alheri.
In kai tuntube, in kana da hankali, in kai tuntube, inda ka faɗi ba wurin kake duba ba, na ka koma, kana komawa baya ne. Dusen nan in baka fidda shi ba gobe kuma kai ne.
Tube.
Shi sa ba fada ciki, don kun zage-zagen ku yayi yawa. Wasu Ahlus sunna ma sun sayar mu, suka ci mutuncin mu, Allah ya isa.
Amin.
Amma iqra'u tarikh, ku koma ku karanta mai tarihi, ku koma ku karanta tarihi. In ba ku karanta, mu mun kawo muku ku karanta. Musulmai sun taba haɗuwa, suka kafa, suka hadu, suka yi alliance. Tun Israel tana kankaninta haka za a yake ta, tun maciji na kankani za a yaki. Ku je ku duba yaƙin nan da kowa ya taru, Iran ta ce ba ta yi. Inda ta karu lokacin ayyakin nan da an kai haka. In dan zaki ya girma, dan zaki ana maganin shi tuna nan. Amma kuka ta zage-zage kuna cin mutunci, ba komi. Wanga maganan ma ko da ma ba wani magana ba ne, ya kai ka zagi wani. Allah ya isa wanga dai wallahi na duk wanda ya zage na bashi da Allah.
Amin. Amin. Allah ya isa.
Wallahi ko da kai dan sunna ne, Allah ya isa.
Amin.
Allah gan mu da ku kiyama. Saboda Iran kana zagi na. Wanda suka ce da Abubakar da Umar da Uthman da Nana Aisha da Hafsa duk suna wuta. Kana zagi na.
Allah baka lafiya.
Hankalinka ya tashi. Malik Faisal da za yaƙin nan, shugaban Saudiya shan da aka yarka takobi ya zo yaƙin. Tun Iran ba ta kai haka ba, aka nemi a taushe ta. Tun Israel ba ta kai haka ba. Kasa biyu da Turkey da ya sunan shi Israel su suka taimaka, da Turkey da Iran su suka taimaka ma Israel. Amma ba laifi ba ne, ku je ku karanta me tarihi.
Hujja. Shehul bayan.
Kaka bari emotions ne, wai ba mu emotions ke damu ku yake damu. In ma ni emotions na ya dame ni, wane an zagi matan manzo Allah hankali na ya tashi. Domin duk wanda ya zagi umma na wallahi bai taba zama abokina. Duk wanda ya ci mutuncin umma na, ya ce da umma na mazinaciya, ya taba ce ma umma na mazinaciya, aboki ne. To yana cikin daular gaba da akidanta ne na Aisha mazinaciya har gobe har jibi. Dole wani yayi magana. Kun bar maluma na tsoro sun kasa magana. Dama haka ne manzo Allah ya ce zai zo, yana daga cikin alaman tashin alkiyama ruwaibida, wanda ba su san komi ba suke magana. Da aka tambaye manzo Allah suwaye ruwaibida, shi ce me?
Tafi.
Attafi. Yace wanda kwakwalwarsu na kasa, ba karatu ba komi, su za su ta magana. Har yanzu aqidansu ne Qur'anin ga bai cika ba, cikakken Qur'ani na wurinsu har yanzu. Ismail Haniya, Balarabe, shugaban Hamas, yana Turkey ba kashe shi ba, yana Qatar ba kashe shi ba, ya taba zuwa Saudiya ba ta kashe shi ba, ya taba zuwa Bahrain ba taba kashe shi ba, ya taba zuwa, ya zauna ƙasashen Larabawa ba taba kashe shi ba. Radda Iran suka kira shi ya zo garin su, Israel ta aiko bomb cikin Iran ya kashe shi. Ya mane shi da aka kashe shi nan, zan tambaye ku, an yaki? Wani ma bai san Ismail Haniya ba.
A bai sani ba, sani ba.
Wasu ma san za su ya mutu.
Sun kashe musulmai cikin Suriya, musulmai daidai 500,000. Suka rape mata, suka musu ciki. An sa wata sarka na Basharul Asad, tana shekara 14, sannan tana cikin sarkan nan sojoji sun kai 10 suna amfani da ita. Ta fito da ya bayan da aka sauke Bashar al-Assad, ta fito da yara kusan nawa ne, kamar uku ne ko fudu. Aka tattace ban san babansu ba. Sojojin Iran. Inda ummanka ko kanwanka aka yi haka ya maka daɗi. Ba komi. Ni ba na zage ko na fari gaskiya ne. In bai maka ba to ga kawai. Amma kuma Israel ko menene sinan nan kasa ce. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya maganinta.
Amin.
Kan ku yi magana abu ku nemi ilimi. Ku nemi ilimi. Wani ya zano min wani abu na nemi magana da shi ya doji na da na same shi. Kuma sai yana kallo na, na same ka. To ka zo magana da mutum she ka gudu kuma. Ko dai ai she ka saya ko. Shi yasa mu ku roki Allah da ko me zai faru, kwantar da hankali ka gode, ka roki Allah ya gwada maka daidai.
Gaskiya ne. Wallahi.
Ka gwada maka daidai. Don yanda abin ga ke faruwa ga wani bin Dajjal ya sauko ma. Dajjal ya sauko. Ya yi wahala ku gane shi. Ko dai? Ko dai? Dan ya zai wani style kadan an ce, an ce Dajjal sai ko da ma Dajjal ne mu duba abin da yake yi. Ko dai? Ba damuwa, kai dai ba kaka zage ni, je ka karanta tarihi. Ka duba lokacin da maciji ke kankani. Suwa nemi, suwa suka taimake shi ya girma. Suwa suka nemi su kashe shi tun yana yaro ƙarami. Maciji da yake kankani shi, suwa suka taimake shi ya girma, da kuma suwa suka taimaku, suwa suka nemi kashe shi tun yana mai. Ku je ku bincika wanga kawai ya kare. Kowa ya je bincika, in ka bincika ka zo da natija ya kare. Ba zage zage, amma ni wanda ya zage ni na bashi da Allah. Na bashi da Allah. An taba nan ga, an taba nan, aka nuna wani aka ce an gaishe an ga Allah. Fadan da kuka yi zamanin gaba ku yi shi ba. Ko da kun yi? Shere me kaɗan ɗan kaɗan. To wannan yanzu wani ke ganewa yanda kuke kishin mutane ba ku kishin Allah haka. Kishin da aka nuna mun ga kasan ga, ba an gama kana nuna kishi ba. In an taba Allah haka muke yi. Kun bar sun ji daɗi ma suna wai yanzu, har yanzu ma, har wasu na gani wani ma wa ba shi ya zama shi'a. Allah mai da kai shi'a. Mai da kai shi'a. Kai da baka yi kai karatu kuma ka bar wani ya karanta maka. Kuma na san babanni mu su da suna jin BBC, shi yasa sun san tarihi. Shi yasa ni wasiya na shine iqra'u tarikh. Iqra'u at-tarikh. Ku kuma ku karanta tarihi. Ku ba zage zage za ku yi ba. Sannan ma in sabanin ra'ayi ne, ai ko ya ɗauki ra'ayi shi. Qur'ani ne, hadisi ne. Shi ko ya ɗauki ra'ayi shi, magana ta kare. Har wani ma na ce mana kamar wai malam irin abu haka ku bar magana. To uban wa zai magana? Kai za ka yi magana ko? Kai za mu barka magana. Yanzu haka na san manyan manyan maluman da suke tsoron magana. Saboda mai saboda zage zagen ku. To ya ku malumma, mun ba ku uzuri, Allah ya raba ku da wayan miyagun mutane. Wallahi. Wani lokacin ka duba zamanin nan shi ka tausaya da malumma. Suna tsoro a ci mutuncinka, a shiga cikin zarafinka, a shiga, a shiga. Wannan tsoro.
Wani bai iyawa ko dai? Wani bai iyawa. Ku duka kowa na tsoron zagi. Masu zagi nan duka suna tsoron zagi. Amma ku je ku karanta me? Tarihi ya kare. Ku je ku duba suwa suka yi barna Syria. Ku je ku karanta suwa suka yi barna Lebanon. Na san muna yin ga wannan zage-zage ma. To Allah ya isa. Allah kai ne Allah, kai ka san gaskiya. Uhkum bainana wa bainahum bil haqq wa anta khairul hakimin. Allahu akbar. Allahu akbar. Tun lokacin da na yi karanta hadithin da manzon Allah ya ce ana wa kafirul yatimi ka hataini fil janna, na son shigar da magana amma sai na ji tsoro, ni na ɗauko magana shan zurfafa. Yanzu haka ina muku bayani, wata bauyan Allah cikin aikin cikin Ramadana muna irin kayan da kuke yi nan Ghana muna aika mata. Shi mu aika mata kayan, a bata kaya da komi. Wani lokaci babawo ma ke zuwa ya kai ta inda za a sai mata kayan. An taba zuwa aka sai mata kayan sallah, kuka ta yi. Don irin kayan da ita da yaranta suka sa ba su taba sawa cikin rayuwarsu ba. Wata bauyan Allah ta ba da kuɗi, muka je muka samu wani shago daga Accra, ana ta karɓan kaya wurin, ana ta karɓa. Haka muke ta tafiya da ita. Jiya ta aiko audio malam, she kai takaici. Wato ɗakin da take ciki, na taba aika shekaran jiya, na aika wani yaro mu nan, don shekaran jiya mun yi layya Accra kuma. Bayan layyan da muke yi kuma shi mun yi kuma Accra. Da ikon Allah sabon shekara in mun yanka kuma shi 10, mu yi ƙoƙari Accra ma mu yanka 10. She mu ta budewa domin suna taimako, she mu ta yi nan kuma muna ci. She na ce a doki san a kai a ji a bata wani. Ya je bai iske ta ba, amma da ya zo she ce malam, matan nan fa na je an gwada min gidanta. Ya ce malam she ka ga wurin kwananta, da na wurin kwananta kuka kur ne ban yi ba. To wannan wurin kwanan nan yanzu hakan na muku bayanin gafa, mai ɗakin tana zuwa ta zage su tun da safe har dare, wasu fita su bar mata daki, wannan ɗakin nan. Shi yasa yanzu ina muku magana ga tun shekaran jiya har yau ba ta gidan. Ta gudu ta je wurin wata makwabciyarta tana kwana wurin, saboda wai tana zaginta ne ta tujara ta cikin unguwa, ta zage ta, ta fidda kayanta ta jefa waje. Shi ta ce malam in ba ku haya min daki ba, ni da yara na dama ba mu da na ci, suku da kyar ake biyan suku fees, yanzu wurin kwana kuma za mu rasa. Accra take. Na bari samari sun duba min batun daki, wai sun ce yana farawa daga 5 million, 6 million, 7 million, irin ɗakin da ake so. Za mu samu mata daki da chamber and hall da irin ƙaramin kusfan nan inda dai za su rufa ma kansu asiri. To ina jin akallu shai kuɗin da za mu samu wai she mun biya na shekara biyu. Shekara biyu na ina mu samu na 5 million nan, Allah sa mu iya mu samu wanda ya fi wannan. Amma da mu sai da mu haya mata na 5 million nan ya kama 12,000 Ghana cedis ko? Da mu je mu biya. Yanzu haka ba da mun ba shi samarin Accra nan 12,000 Ghana cedis. To ta fita cikin bala'in da ta shiga cikin ruwan sanyi, hankalin ta ya kwanta. In ta kare kuma ba abincin ci, in ta kare yaran da su je suku kuma ba kuɗin suku. Sannan ita da kanta kuma ina jin an ce wata bayan da mijinta ya mutu ya bata fa, ran da za a kai mata wannan sako an gaya mai malaka stroke ya kama ta kuma. Saboda Allah wanda kowa ce alhamdulillah. Duma kaji tun Accra fa amma an zo kuma shi. Saboda Allah ba an girmama ku ba, ba mutunta ku ba. Shi yasa ina roƙonku, na san kuna yi, shekaran jiya kun yi da na yi batun pompin gama, wani ma ya kira ni yayi fushi, yayi fushi, ya ce malam pompin gan na sai baka gaya min ba. Na ce sai.
An gama.
Ina ya kira ni. Salamu alaikum, wa alaikum salam, malam wallahi na yi fushi da kai. Na ce eh, to ni ma bari in zare takobi. She ya ce pompin ga ina sai, ina sai, ya baka gaya min ba? Na ce to ba batun sai. Ai ba fada. Wani kuma ya ce malam pomfin nan ga kuɗi na nima a sai ina da kaza. Shiru yanzu shan kun ji shiru. Shi sa wanga kuma ina son mu yi me? Ni da ku dalili yanzu haka daren ga ni da ku kowa da shi kwanta ko? Akwai wanda zai kwanta waje. Allahu akbar. Allahu akbar. Akwai wanda zai kwanta waje. Waye ba ku wurin kwana? Kuma ku ba ta wurin kwana. Muna neman 12,000. In akwai cikinmu wanda zai ɗauki nauyi. Allahu akbar. Ga wani ya ba mu 500 Ghana cedis. Allahu akbar. Allahu akbar. Wato ya ba mu kusan kuɗin ne kenan, wata nawa kenan? Ya ba mu kuɗin wata guda kenan. Allahu akbar. Kai amma ga sabilan shinga ya kyau fa. Da kowa ta ba da kuɗin wata guda ko dai?
Allahu akbar. Wani ya buɗe muna ƙofa da 500 Ghana cedis. Wato in ka ba da 500, ka ba da kuɗin nawa kenan? Wata guda kenan. Allahu akbar. To kan yi kuma a koma baya. Kai dai ko baka da kuɗin wata guda, kawo naka. Kowa, Allahu akbar. Don Allah ku daddaga hannunku, wanda ke so ya taimaka daga hannun shi, ka ce malam na ba da 1 cedi. Ko mai 1 cedi daga, ka ce malam na ba da 1 cedi. Allahu akbar. Na yi haka ne don kowa ya taimaka. Mai 10 daga, mai 1 cedi ka daga, mai 100 Ghana cedi. Don Allah ku bar mu hada ƙarfi da ƙarfe. Darul Hadis tafsirin yanga mu kafa tarihi kan mu tashi mun haya ma wata daki kuma marai, ita da yaranta, ita matan ta kaba, yaran me marayu. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya Allah, yanda za mu rufa mata asiri, ya Allah ka rufa mana asiri haka nan. Ya Allah, yanda za mu rufa mata asiri, ya Allah ka rufa mana asiri haka nan. Allahu akbar. Allahu akbar. Kowa ya sa musu aljihu. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Allahu akbar. Ga wani kuma ya ba mu kuma shi ma kuɗin wata guda. Allahu akbar. Ga wani kuma ya kawo kuɗin wata guda. Allahu akbar. Sannan mutanenmu da ke Accra wanda suke irin New Town, Nima, ya sunan shi, abin nan, Ruga da su Kanda da 441 kenan ko? Ga duka unguwa ne duka. Wanda ke da daki, kai ka ce malam ni na bata daki. Irin haka ma shi mu samu lafiya ko? Ko kuma a'a, in kana da ɗakin ma ka ce malam ku zo ku haye ɗakin wuri na, mu ta biyan ka kadan kana ta dashe. To irin kan nan zaka takura mu ya mu zauna nan mu maka kitabu sunna.
Ba bayarwa kuma.
Bar mu biya kuɗin ɗakin ta. Darul Hadis, yanda kuke rufa da mutane asiri, Allah rufa muku asiri. Allah ya kiyaye ku. Allah ya rufa muku asiri. Allah ya ma rayuwanku albarka. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Har yanzu bayan Allah muna da kuma mobile money, shine na Darul Hadith 0244792769. Kai ma kana da naka ka iya kasa. Kunji, kowa ya taimaka, kowa ya taimaka. Wanda akwai wanda suke zagayowa baya, zagayo ka zo ka biya kuɗin daki. Kamar wanda ya ce min kamar mala abin da ni ke yi, to ga ta nan ta zo. Maraba daga sassa, in ji kura da ya ga bakar akuya. Ya ce maraba da ni. Wata yi wanga ma ta zo me an tun gasa ta. Shi sa wa yas'alunaka ma za yun, ko haka ayin take ko? Wa yas'alunaka ma yunfiqun. Ta bai ke tambaye manzo Allah, manzo Allah gwada muna ina za mu ciyar, ya za mu ciyar. Wallahi saka sahabi ya daga hannu ya cire ce na bayar, wanda ya ce na bayar, Abdullahi ibn Rawaha ya ce na bayar, Abdurrahman ibn Auf ya ce ni ma na bayar, Uthman ibn Affan ya ce na bayar, na bayar, na bayar. Har manzo Allah ya ji kunyan tambaya kuma, domin tambaya yana da nauyi. Abubakar ya je gida ya kawo duka, Uthman ya ce na raba biyu na ba da rabi, Ali bin Abi Talib ya ce na ba da kaza, na ba da kaza. Allah muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, waghfir lana fa innaka antal ghafurur rahim, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.